العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Ubangiji ta ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan yaɗa kalmar Allah a ban ƙasa, ulaika yarjuna rahmatallah, irin waɗannan su ne suke fatan ramar Ubangiji, wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai jin kai ne. Ibn Abi Hatim ya rawaito magana daga Jundub ibn Abdullah cewa waɗancan mutane waɗanda manzon Allah ya tura har suka kashe wani cikin kafirai, a mushrikai sun yi ta faɗin maganganu a kansu cewa lam yakunu asabu wuzran falaysa lahum ajrun, ko da ba su samu zunubi ba tunda sun kashe mutum a cikin watan da aqida su mai alfarma ne, to ba su da lada. Sai Allah ya saukar da wannan ayar dan mayar musu da martani cewa tunda dai sun yi imani kuma sun yi hijira sun yi jihadi, to duk wanda yake da wannan sifar ay yarjuna rahmatullah. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce mabudin kafa daula islamiyya shine wannan. Farko a sami umma mu'mina. Idan umma ta yi imani, imani ya shiga zuci, tasirinsa ya bayyana cikin gabbai da ma'amalolin mutane, saye da sayarwarsu, da an gansu an gama su imani. Sai kuma wallazina hajaru, umma muhajira ta yi hijira, sannan kuma wallazina jahadu wa jahadu fi sabilillah, ta yi jihadi, ya ce sannan sai daular musulunci ta kafa. Na fata an fahimta. Dole a samu al-iman, al-hijra, al-jihad fi sabilillah, thumma ta'ti dawlatul islam. In babu imani, babu hijira, ballantana jihadi, ina daular musulunci za ta kafa? A da lallaba a samu wani abu wanda ya fi babu. Ina fata an fahimta.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku tsare dokokin Allah, yi na yi, bari na bari, wabtagu ilaihi alwasila, kuma ku nemi abin da zai sada ku da shi, shine alwasila. Alwasila shine alqurba, wato abin da zai kusanta bawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Wato lafazin alwasila dukkan wani aiki da zai kusanta mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala shine ma'anan wabtagu ilaihi alwasila, wato ku nemi abin da zai sada ku zuwa gare shi. Babban abin da zai sada bawa zuwa ga Allah shine imani, sannan kuma dangin ayyuka na gari. Ina ba ta fahimta. Imani da ayyuka na gari su ne wasilar kowane bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, kuma ku yi jihadi fi sabilihi wajen yada kalmar Allah a ban kasa. Ku yi amfani da dukiyarku da kwazanku da kwakwalwarku da energy ɗinku, kuzari wajen yada addinin musulunci, kai da'awar musulunci inda bata kai ba. La'allakum tuflihun, ko kwa samu tsira a wajen Allah gobe kiyama idan kun yi haka. Farko da muka karanta yanzu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Dace da ko alwasila ita ce me? Alqurba, abin da zai sada ka zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Jam'in sa shine alwasail, wato alwasila guda ɗaya kenan, alwasail ya zanto me jam'in sa, kamar da wani ke cewa idza ghafala alwashuna udna liwaslina wa adat tasafi bainana wal wasailu. Ma'ana idan yan gulma masu kunji kunji suka gafala ba su sani ba, udna li waslina, sai mu sadar da zumuncin mu yadda muka saba, dan yan gulma ba su kawo mana cikas sun hada mu fada ba. Wa adat tasafi bainana, sai kaga hali na gari ya sake wanzuwa a tsakanin mu ya komo, wal wasailu, da kuma kyauta, musayar kyauta da musayar biya wa juna buƙata, in baka ka bani ko in bashi ya bani. Ina fata mun fahimta.
Alwasa'il jam'i ne na wasila. Alwasila duk abin da zai sada ka zuwa ga abu. Akan ce wasala tawsilan, akan ce tawassala kuma tawassulan. Da haka ko a ce at-tawassul, ko a ce at-tawsil, ko a ce alwasila, duk abu ɗaya ne. To amma wannan aya ta ibtaqullaha wabtagu ilayhi alwasila, mutane sukan ribance ta wani lokaci dan cimma ko fassara ta da wata ma'ana da bata dace da yadda Ubangiji subhanahu wataala yake nufi ba, ko manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba. Da haka ya kamata mu yi taharirin hakikanin wasila. Mun ji dai wasila a larabci shine me? Da abin da zai kusanta ka da abu. To amma menene wasila a cikin Alqur'ani? Lafazin alwasila me yake nufi? Sannan menene wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bi kenan. Sannan menene wasila a cikin maganganun sahabbai idan sun ce wasila ko sun ce tawassuli? Uku kenan. Sannan menene da wasila a wajen almutaakhiruna min as-sufiyyati wa ghairihi? Malaman ƙarshen zamani, musamman sufaye, idan sun ce wasila me suke nufi? Saboda idan mun san abin da ake nufi da wasila a Qur'ani da hadisi da maganganun sahabbai, sannan muka san me ake nufi da wasila a wajen sufaye, yan ɗariƙun sufaye, to kaga za mu fassara ayar Alqur'ani da abin da ake nufi da wasila a Qur'anance, a hadisance, a maganganun sahabbai, ba yadda ake nufi da wasila a sufanci ba. Ina fata an fahimta. Ina ga wannan zai ba mu wayewar kai. Abinda ake nufi da wasila a cikin Alqur'ani, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin gawurtaccen littafin sa Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila. Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila littafi ne mai ban kaye ƙwarai da gaske. Yace duk inda wasila take a cikin Alqur'ani, dama wurare biyu ne ta zo. Abinda ake nufi da ita, aikin da ya shafi wajibi ko mustahabbi, da makaruhi da haramun da mubahi ko ja'izi ba sa shiga cikin wasila, sai wajibi ko me mustahabbi. Dukkan wani aiki da Allah ya umarni da shi ko manzon Allah ya umarni da shi, amra ijabin aw istihbab, umarni na wajibci ko mustahabbanci, to wannan aikin sunan shi wasila. Kaga wasila ta shafi imani, ta shafi sallah, ta shafi zakka, ta shafi aikin haji, ta shafi umara, ta shafi zikiri, ta shafi salatin annabi, dukan waɗannan menene? Wasila ne. Idan ka hada su gaba ɗaya wasa'il ne allati tuwassilu al-abda ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wasila ce da ke sadar da bawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Da haka ya ce qul ud'u allazina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Waccan aya ta cikin suratul Isra, ulaika allazina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasila ayyuhum aqrab. Abdullahi dan Mas'ud, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito, ya ce ayar ta sauka ne dangane da waɗansu daga cikin mutane da suke roƙon Isa ɗan na Maryamu, ko su roƙi mala'iku, ko su kira aljan, ko dukkan wani wanda ba Allah ba, su roƙe shi wata buƙata. Sai Allah ke nuna musu cewa su waɗannan wanda kuke kira, sawa'un Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko mala'iku ko dukan wani salihin bawa na gari da za ku kira don ya biya muku buƙata, ula'ikan lazina yad'una, waɗancan da masu shirka suke kiransu, yabtaguna ila rabbihil wasila, su fa suna neman wasila da za ta sada su zuwa ga Ubangiji. Suna yin imani ne su yi aiki na gari don ya sada su zuwa ga Allah. To ku kuma a madadin ku yi imani ku yi aiki na gari, sai ku kiraye su. Su sun riƙe aiki na gari shine wasilar su zuwa wajen Allah, ko kuma kun riƙe su, su ne wasilar ku wajen Allah. Kaga kun yi kuskure kenan. Me ya kamata ku yi? Ku yi koyi da su. Abinda suka riƙa ya sada su zuwa ga Allah, kuma sai ku riki wannan abin ya sada ku zuwa ga Allah. Wanda shi da nace ko dai abin da yake wajibi ko abin da yake mai mustahabbi, shi ne kada abin da zai karɓi sunan wasila. To wannan wasila kenan a Qur'anance. Amma wasila a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan darajatun fil janna, manzilatun fil janna, la tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah. Wani matsayi ne a cikin aljanna, wani gida ne a cikin aljanna, kamar yadda hadisin Muslim ya nuna. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kiran sallah to ya maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Idan an je ƙarshe yayi mun salati, duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10. Yace sannan kuma sai ya roƙa mun wasila. Yace Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Ya faɗi haka, ya roƙa mun wasila.
Yace fa innaha manzilatun fil janna, ita wasila da na faɗe ta a nan nace a roƙa min ita matsayi ne ko daraja ce a cikin aljanna. La tambagi illa li abdin min ibadillah, ba wanda ya dace da wannan matsayin sai wani bawa ɗaya tak cikin bayan Allah. Fa arju an akuna ana huwa, manzo Allah ce ina fatan in zama ni ne shi. To kaga wasila a cikin maganar manzon Allah darajatun fil janna, ina ba ta fahimta. Wasila a cikin maganar Allah a Qur'ani ana nufin me? Al'amalu salih, sawa'un kana wajiban aw mustahabban, aiki na gari na wajibi ko mustahabbi. To sai wasila a cikin maganganun sahabbai. Lokacin da duk sahabbai suka ce wasila, galibi abin da suke nufi da wasila addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gare su ko addu'ar wani salihin bawa a gare su. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, an yi fari lokacin Umar dan Khattab, ya ce Allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina idza ajdabna fatasqiyana wa nahnu natawassalu bi ammi nabiyyina fasqina. Yace ya Ubangiji, da can idan an yi mana fari, mun samu kanmu cikin tsananin fari, mukan yi tawassuli da addu'ar annabi, mu zo wajen annabi mu faɗa masa, manzo Allah an yi fari, gari yayi tsanani, roƙa mana Allah. Manzo Allah daga hannu yayi addu'a sai ruwan sama ya sauka. Yace to yanzu annabin baya nan, annabin baya nan ya rasu, dan haka ya Ubangiji muna tawassuli zuwa gare ka da addu'ar baffan annabi, shine Abbas ibn Abdul Muttalib, baffan annabi. Da haka faskina ya Allah ka shayar da mu ruwa. Shikenan sai kuma ruwa ya sauka. To kaga nan abin da suke nufi da wasila shine me? Addu'a. Addu'a da za su roƙa wato manzon Allah ya yi musu, ko su roƙi dukkan wani salihin bawa ya yi musu. To nan gurin wannan su ne ma'anoni guda uku da duk wani malami na addinin musulunci cikin sahabbai ko tabi'ai in ya furta lafazin wasila to yana nufin ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin guda uku. Ko wasila kamar da Qur'ani ya faɗa, ko wasila kamar da hadisin manzo Allah faɗa, ko wasila a mu'amalar sahabbai. To sai sufaye suka zo daga baya, su sai suka ce abin da ake nufi da wasila ɗaya daga cikin ma'anoninta shine ka roki Allah da zatin wani salihin bawa, ba wai addu'ar wannan salihin bawan ba, ba ka ce wani taimaka min da addu'a ba, a'a ka ce ya Ubangiji yi min kaza dan wani, ko ka ambaci annabi, ko ka ambaci mala'ika Jibril, ko ka ambaci wani shehi ko wani waliyi sarkin karamomi, ko dai duk wani abin da kake ganin shine zaka sa wasilarka. To kaga a nan gurin ta sha bamban da wasila a Qur'ani, ta sha bamban da wasila a hadisi, ta sha bamban da wasila a lokacin sahabbai. Dan sahabbai suna roƙon Allah su yi tawassuli da addu'ar annabi amma ba da zatin annabi ba. Abin da ke nuna haka hadisin Bukhari wanda na kawo mana, domin da da zatin annabi suke yin tawassuli, to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ko da bayan rasuwarsa yana cikin kabarinsa, sannan kuma jikin shi yana nan yadda yake baya canjawa. Dan lokacin da ya ce da sahabbai ku rinka yawaita salati a gare ni daren juma'a da ranar juma'a, domin dukkan salatin ku akan bujiro mun, ma'ana duk wanda ya salati Allah na isarwa annabi wane ya maka salati, wance ta yi maka salati. Sai sahabbai suka ce ta yaya za a bujiro maka da salatan mu ka gani bayan ka riga ka riddige a cikin ƙasa, ma'ana jikinka ya saje da ƙasa. Sai annabi ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsad al anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa ta ci naman annabawa, ƙasa ba za ta ci naman annabawa ba, yadda aka binne su haka za a same su daga nan har zuwa ranar tashin kiyama. To inda da zatin annabi ake yin tawassuli, ba bambanci tsakanin zatinsa bayan rayuwarsa da zatinsa lokacin rayuwarsa, tunda zatin baya canjawa, baya riddigewa cikin ƙasa. Amma dan Umar dan Khattab da sauran sahabbai su fahimtar da mu ba da zatin annabi ake tawassuli ba, da me ake tawassuli? Da addu'arsa. Sai ya ce ya Allah muna tawassuli da annabi lokacin rayuwarsa, ma'ana da addu'arsa. Yanzu ko da baya nan muna tawassuli da wa? Abbas. Kaga wannan ya nuna addu'arsa ce, don bayan rasuwarsa ba shi yiwa kai tawassuli da addu'arsa tunda baya tsakankanin mu, baya tare da mu. Ina ba ta an fahimta. Ba zai yi kai tawassuli da addu'arsa ba, dan ayyukansa daga gaba ɗaya na addini sun riga sun kare, daga cikin su kuma akwai ibada, duk sun riga sun kare. Abin da yake jira sakamako ya fara samun sa tun daga cikin kabarinsa sallallahu alaihi wasallam, ya fara samun sa tun kafin mutuwarsa, tun da jikinsa na kanshi koyaushe tun kafin ya sa turare. Bayan ya mutu ma jikinsa bai canza ba, yana kanshi. Sayyidina Abubakar ya zo buɗe shi ya ji kanshi, ya ce tifta hayyan wa mayyitan ya rasulullah, ya ce kanshi kake lokacin rayuwarka da bayan mutuwarka ya manzon Allah. To kaga wannan wato ainihin abin da ke nuna mana shine suna tawassuli da addu'ar saba da zatin sa. To sun sufaye sai suke tawassuli da zatin annabi, kuma da suka kawo annabi su ce ya halatta a yi tawassuli da zatin sa.
Abin da sassa kawo ba wai dan tsananin san annabi da kishin sa ba ne. Kar kai taba tsammanin haka. In ka taba tsammanin haka to ka zama ba gidaje, baka fahimci sufaye ba. Eh, su abin da suke so idan suka buɗe ƙofar a iya tawassuli da zatin annabi, to sai su kuma a iya tawassuli da zatin jikokin annabi. To wannan jikokin annabin to su ne waliyai. To ai a iya tawassuli da dukkan wani halifa na jikan annabi. To kuma kaga halifa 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 ba iyaka. Duk inda wani shehi ya mutu sai ya samu khalifa, wani ma tun yana da rai zai khalifa. Ina fata mun fahimta. To yadda zaka yi tawassuli da na asalin, to sai ka yi tawassuli da na ƙasa. To ana nan ana nan, idan igiyar ta yi tsawo, sarkar ta yi tsawo, sai a mantar da kai annabin, sai su wannan jikokin nashi, sai waliyan, sai salihan. To dama shi din ake nufi. Ina fata mun fahimta. Eh, inda zaka gane su din ake nufi, dan me ba a kawo hoton annabi ba a ce duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna? Ko drawing din ba a yi ba a ce duk wanda ya shiga aljanna, amma sai a kawo hoton wani aka ce duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna. Annabi fa, Abu Jahal ya ga annabi amma ya mutu kafiri, Abu Lahab ya ga annabi ya mutu kafiri, Abu Talib ya ga annabi ya mutu kafiri, An-Nadr bin al-Haris ya ga annabi ya mutu kafiri, Umayyah bin Khalaf ya ga annabi ya mutu kafiri, Abdullah bin Ubay bin Salul ya ga annabi, kuma duk sun mutu kafirai. Har Allah ce da annabi kar ma kai musu sallah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabri. Kamar mai tambaya ya tambaya dan me ba za a yi musu sallah ba, sai Allah ce innahum kafaru billahi wa rasuli, sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzo Allah. Ganin annabi ɗin nan bai riga ya fa'idantar da su ta yadda zai tsirar da su daga wuta ba, ko a ce ya kai su aljanna. Shikenan kawai sai wani mutum yanzu yanzu nan sai ya zo, sai mutum ya fito ko ya fito ko a fito da shi, sai ya ce ko a ce a madadinsa duk wanda ya gaishe zai shiga aljanna. Kaga wannan ganganci ne cikin addini. Allah ganar da mu, Allah fahimtar da mu. To ya ƴan uwa, wannan shine hakikanin wasila idan kun fahimci wasila. Wannan bayani zai taimaka wa ɗalibin ilimi sosai da sosai, kuma dukkan wanda ya bibici littattafan tafsiri zai sha mamaki. Yanzu nan gurin a hannuna Adwa'ul Bayan ne fi idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti. Karkashin wannan ayar da ya kawo ta yi dukkan wancan bayani makamancin wanda na yi, ko da yake shi ta wata hanyar daban, ta wani salon maganar daban, sai ya ce wa bi hadha tahqiq, da wannan cancare zance ne zaka gane anna ma yaz'umuhu kathirun min malahidati atba'il juhali almudda'in litasawwuf. Za ka gane da yawa daga cikin abin da malahida, wato wanda suka kaucewa gaskiya, jahilai cikin mabiya sufanci suke faɗa, suke riyawa, min annal murada bil wasila, cewa wai abin da ake nufi da wasila a cikin wannan aya shine ash-shaykh alladhi yakunu lahu wasita bainahu wa bain rabbih, wani shehi da zaka riƙe shi ya zama wasita tsakanin shi da Ubangiji, ya rinka maka iso a fadar Allah. Yace annahu takhabbatun fil jahl, faganiya ne cikin jahilci, wal ama, da makantaka, wa dalalin mubin, da bata mabayyani, wa tala'ubin bi kitabillahi ta'ala, hasali ma wasa ne da littafin Allah, wa ittikhadul wasa'it min dunillahi min usuli kufr al-kuffar. Yace rikar wani wanda ba Allah ba a matsayin ya zama wasilarka, to wannan ɗaya ne daga cikin abubuwan da kafirai a da suke, bai dace musulmi yau ya zo yana yin su ba. Yi ta yin bayani har zuwa ƙarshe. Su kaga maganganu ne wanda inda zaka ɗauko, in ma Qurtubi muka ɗauko za mu ga abu haka, ballantana mu ɗauko Ibn Kasir za mu ga haka, mu ɗauko Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an na Ibn Jarir Tabari, duk haka za mu gani. Wato wannan dai magana abin da sai hannun yarwa ta harshe akai, magana ce da ake taya musu akan ta, ba wai a nan Maiduguri ba, a Kano. Ai abin da ake faɗa a Kano, ku nan ko rabin ba ku sani ba. Yawanci maganar da nake yi, duk wanda ya ji ya san shi da shi nake. Ko yanzu yawancin ku nan duk ba da ku nake ba, ko kun zama wasu ne, amma wallahi duk wanda ya ji ya san cewa eh magana ce nake ni da shi, dan galibi magana ce zaka samu a ilmance a natse dan ya fahimta, tunda shi malami ne ko shehi ne ko kuma kaza kaza ne. Amma akwai waɗanda ba malamai ba ko ba ɗaliban ilimi ba, su kuma su ma su ƙara fahimtar dai bayanin. Ubangiji ta ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, wabtagu ilayhi wasila, ku nemi kusanci zuwa gare shi, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, wato ku yi jihadi dan yada kalmar Allah, dan ku zanto wato ainihin dan ku zanto kun rabauta. Kaga wasila mun ce aiki na gari, sawa'un wajibi ne ko mustahabi. Sannan a iya wasila zuwa ga Allah lokacin da kake roƙon shi buƙata, kai wasila da sunansa, tunda ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zaral ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayajzuna ma kanu ya'malun. Sannan ka iya wasila da addu'ar bawa na gari, kamar yadda sahabbai suka yi da addu'ar manzon Allah a lokacin rayuwarsa, da kuma addu'ar wato Abbas ibn Abdul Muttalib wato bayan shudewar manzo sallallahu alaihi wasallam.
كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Wannan kamar fara shiga ne cikin abin da ya shafi yaƙin Badar din. Asalin yaƙin Badar, kamar yadda muka faɗa, an yi shi a shekara ta 2 bayan hijira. Kuma sanadiyan aukuwar yaƙin, sanin ku ne cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun sami musgunawa daga wajen kafiran Makka, wanda wannan shine dalilin da yasa Ubangiji ya umarci annabin da yayi hijira zuwa Madina. Yayin da sahabbai suke ƙoƙarin hijira zuwa Madina, daga cikin su akwai wadanda suke da kuɗi da rumfunan kasuwanci da dabbobi a Makka, amma duk mutanen Makka suka ƙwace musu. In dai zaka fita da dukiyarka akan idan mutan Makka, to ba za su ƙyale ka tafi da dukiyarka da ranka ba, sai sun ƙwace maka dukiyarka. Wannan ta sa da dama suka rinka barin dukiyarsu, suka rinka barin wato jarinsu, suka bar komai, suka tafi da zuwa Madina ba komai daga su sai imaninsu. To mutanen Makka kuma suna da harkar kasuwanci da take kai su ƙasar Sham, kuma dole ba su da wata hanya da za su bi sai sun bi ta gabar garin Madina kafin su wuce zuwa Sham, domin Madina kamar tana tsakiya tsakanin Makka da Sham. Mutumin da ya taho daga Sham za shi Makka sai ya bi ta Madina, mutumin da ya taho daga Makka za shi Sham sai ya bi ta jikin Madina, ko daga Sham za shi Makka sai ya bi ta jikin Madina. To sai sahabbai suka ce ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu gashi mun samu labarin fatake mutanen Makka sun wuce sun tafi Sham harkar kasuwanci, me zai hana akan hanyar su ta dawowa mu tare su, mu ƙwace kasuwancin da dukkan kayan kasuwancin da ke tare da su a madadin namu da muka baro a Makka? Sun so ƙwace mana gidajenmu, sun so gaji dukiyoyinmu. To tunda su ma yanzu ga ayarin su nan za su je Sham sun dawo, mu ma mu tare su mu ƙwace kayan mu, tunda dai za su bi hanya ta gabar jikin Madina, tunda suna bi ta Badar ne. Badar kuma rijiya ce, sunan ake kiranta da suna Badar. Tsakanin wurin da Madina duka bai fi kilomita 70 ko wani abu makamancin haka ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, wannan ko haka ne. Saboda haka sai sahabbai suka fita tare da Annabi bisa ga cewa ga Abu Sufyan can da dukiyar mutanen Makka ya taho zai tafi Makka daga Sham, dan haka za su tare shi a hanya su ƙwace duk abin da yake tare da shi a madadin na musulmai da aka ƙwace musu a can. To Abu Sufyan sai jita jita ta kai masa labari cewa ga fa abin da Annabi, ga abin da ake ciki. Annabi ya fito da sahabban su za su ditse ko a daidai Badar. Sai Abu Sufyan ya samu wani jakada na musamman ya tura Makka cewa a je a faɗa mutanen Makka ga halin da muke ciki, dan haka su fito kwansu da kwarkwatarsu don su tare dukiyoyinsu, kar a ƙwace dukiyoyinsu, mu dai ba za mu iya ba su kariya ba. Ni da mutanen da ke tare da ni yan kaɗan ne, mutanen Madina sun fi ƙarfin mu, amma lalle a raba goron gayyata mutanen Makka su fito kwansu da kwarkwatansu. Aka je aka isar kuwa, da aka je aka isar aka yi shela cikin garin Makka cewa kowa ya fito, duk wani saurayi da zai iya ɗaukan takobi ya fito. Aka taho runduna har mutum 1000 cur na madauka takobi, kowanne zai iya yaƙi mutum 1000. Annabi ko shi mutum 310 suka fita. To lokacin da suka taho kan yaƙi sai Annabi ya samu labarin an turawa mutanen Makka, da haka ga sunan sun fito da rundunar yaƙi. Sai Annabi ke cewa sahabbansa, to ɗayan biyu ne dai, duk wanda muka fara gamuwa da shi shine namu, in mun fara gamuwa da rundunar yaƙi to za a gwabza yaƙi. Yake faɗa sahabbai don su san shirin da suke. In ko mun gamu da ayarin kasuwanci na fatake, to wannan ganima ce ta ruwan sanyi, mu ƙwace ne mu koma gida, ba wani maganin yaki tunda mun fi yawa. Sai sahabbai suke cewa kai, ina ma dai a ce mu gamu da su fataken mu samu ganimar ruwan sanyi mu koma gida, amma ai ba mu fito yaki ba. Saboda haka ba su da tsammanin za a yi yaki sai akan hanya ake labarta musu. To shine Allah ke cewa kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi. Ubangiji ya a can baya ya ce mana ula'ika lahum darajatun inda rabbihim, ko yan aljanna suna da darajoji a wurin ubangijinsu. To irin darajojin nan da aka tanadar ma yan aljanna da aka ambaci sifofin su can baya, to kamar haka ne darajoji suke tambaya a sakamakon akhrajaka rabbuka, Ubangiji ya fito da kai min baitika daga cikin gidanka na Madina bil haqqi, saboda gaskiya ya fito da kai. To don haka ba tare da shirin yaki ba kuma duk wanda ya jure aka yi yaki, to kamar yadda can aka ce lahum darajatun inda rabbihim, to nan gurin ma za su samu darajatun inda rabbihim. Shine kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi. Ubangiji ya tanadi sakamako irin na baya Kamar yadda ya fito da kai min baitika, daga gidanka, bil haqqi, daga cikin gidanka, bil haqqi, da gaskiya. Wa inna fariqan min al mu'minina, kuma lalle akwai waɗansu tawaga daga cikin mummune da ke tare da kai, lakarihuna, suna kin a ce yaki za a yi. Su babban abin da suke so a ce ku game da waɗancan fatake don ku ƙwace dukiyar ku koma gida salin alin, ba faɗa ba tayar da kura. Shine lakarihuna, suna kin a fita yaki. Sai Allah ta
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Yujadilunaka, suna jayayya da kai, fil haqqi, a cikin lamarin yaki. Ka ba su labarin cewa za a yi yaki, su kuma suna gardama, suna cewa a'a ya ma'aikin Allah, ina ma dai mu samu waɗancan fataki. Ba da ma ta bayyana, bayan ko al'amari ya riga ya bayyana cewa yaƙin za a yi. Tunda Abu Sufyan da ya ji labarin Annabi ya fito, sai ya sake wata hanya, bai biyo ta Badar ba, tunda ya san Annabi na nan na jiransa. Sai ya zanto su kuma su Abu Jahl da suka fito da rundunar yaki, kai tsaye Badar suka taho. Kaga ai ba da ma ta bayyana kenan, yanda ya fito fili cewa me za a yi yaki. Yujadilunaka fil haqq, suna yin musu da kai a cikin lamarin yaki, min ba da ma ta bayyana, bayan ko ya riga ya bayyana a sarari cewa yaki shi za a yi. Ka annama yusaquna ila al-mauti, kai ka ce daure su ake jan su zuwa inda mutuwa take, wa hum yanzuruna, suna ganin ta da ido. Ma'ana kamar sun ga mutuwa a fili, yadda zukatan suka cika da tsoro, yadda suke damuwa, kai ka ce mutuwar suka gani a fili, za a kai ta gidansu a rufe gidan suna ciki. Shine ka annama yasaquna al-maut wa hum yanzurun. Na'am.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Wa iz ya'idukum Allah, tunawa al'ummar ka lokacin da Allah ke muku alkawarin ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin tawaga guda biyu, ko dai tawagar da ke kunshe da 'yan kasuwa da hannun jarinsu da sauran haja, ko kuma tawagar da ke kunshe da dakaru waɗanda suka fito yaƙi. To Allah ya muku alkawarin lalle ɗaya ce, anna halakum, ɗaya daga cikin su za su zamanta taku. Wa tawadduna, amma sai gashi ku sahabbai, ku mu'mini da kuke tare da Annabi, kuna guratar anna ghayra zati shaukati takunu lakum, ina ma waɗanda ba sa ɗauke da makami su ne za ku game da su. Wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi, Allah ko yana son ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, saboda alkawalinsa da yana zai taimaki gaskiya din shi yake so ya cika. Wa yaqta adabir al-kafirin, Ubangiji kuma na son ya yanke kashin bayan kafirai, ya zanto kun ci nasara akan su, shine manufarsa. Ku kuma kuna so ku game da waɗancan ayari dan ku karɓi ganima a madadin dukiyar ku da kuka yi hasara. Sai ce me?
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Liyuhiqqa al-haqqa, Ubangiji ya kaddara wannan haɗuwa ta ku, liyuhiqqa al-haqqa, domin ya tabbatar da gaskiya ya dora ta kan ƙarya, wa yubtil al-batila, domin ya lalata ita ƙarya din, ya zanto an daina jin doriyar ta, walau karihal mujrimun, ko da ko mujrimai masu laifi, wato waɗanda suka bauɗewa ta farkin Allah, ko da sun ki, sai hakan ta riga ta faru. Nan da Allah ke cewa bi kalimatihi, kalmar Allah ɗin nan shine alkawalin da yi, da ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Ma'ana Allah shine ya turo manzansa sallallahu alaihi wa sallam da shari'a, shine ya turo shi da addini na gaskiya domin ya ɗaukaka wannan addinin akan dukkan sauran addini. Shine a nan gurin yana so ya taimaki, wato yana son ya taimaki gaskiya, ya tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, a sakamakon alkawalin da yi can cikin waɗansu ayoyin daban na cewa zai ɗaukaka gaskiya din akan ƙarya. To sai Allah ya
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Iz ka tunawa al'ummarka yayin da tastage suna rabbakum, kuke neman nasara daga wurin Ubangijinku, kuke roƙonsa, fastajaba lakum, sai Ubangiji ya ansa muku.
Wato bayan an riga an zo fili na Badar kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa yaki ne za a yi, kuma yanzu ba maganar ganima sai dai yaki. Gashi sahabbai ba su fito da shirin yaki ba, ba makami tare da su, kaɗan wanda suke da makami ba su fi mutum 10 ba, galibin su ma a ƙasa suke, ba wanda yake kan doki ko kan raƙumi. Adadin waɗanda suke mahawa dawaki ba su fi mutum 5 ba. Saboda haka haka suka zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya fuskanci alƙibla yana roƙon Allah, yana cewa Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isabata min ahli al-islam falan tu'bada fil ardi. Yana cewa ya Allah cika min alkawalin da kai mun, ya Allah idan har aka halakar da wannan yar tawagar da ke tare da ni to ba fa za a sake bauta maka a bayan kasa ba, ya Allah cika min alkawalinka. Annabi bai gushe ba ya daga hannu sama yana wannan addu'a har sai da mayafin da ke kan kafadunsa ya faɗi. Sayyidina Abubakar zo ɗauka ya mayar masa akan kafadarsa, ya ce kafaka munashadatuka rabbaka, magiyar da kake wa Ubangiji ta isa ka, lalle Ubangiji zai ansa maka, Ubangiji ba zai ƙyale ka haka ba. To shine Allah ke cewa iz tastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman wato kuke neman agaji daga wurin Ubangijinku. Annabi ya tsaya ne addu'a ko kuna cewa amin. Fastajaba lakum, sai Ubangiji ya ansa muku roƙon da annabi din, sai Allah ya ji ya ansa. Da me ya ansa? Yace anni mumiddukum, lalle ni zan karfafe ku, zan ba ku agaji bi alfin minal mala'ikati, da ƙwaya 1000 minal mala'ikati cikin mala'iku, murdafina masu bin juna, ko murdifina ɗaya bayan ɗaya, sun taho sun yi saiti kamar yadda wato sojoji ke tafiya ɗaya bayan ɗaya. Wannan shine alkawalin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za a ba shi agaji na mala'iku 1000. Yau mala'ika ɗaya ma, ai mala'ika ɗaya ne fa aka tura qura qaumi Lut, garin mutanen Annabi Lut, ya ɗauki garin ya kife shi, fa ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil. To amma aka turo nan har mala'ika ɗaya ɗaya guda 1000, kaga abin wato ba na wasa ba ne ba. Daga yanda makaranto zuwa nan gurin yana nuna mana, tunda mun san sababin yaƙin Badar, ashe addinin musulunci ba takala yake ba sai in an takale shi. Waɗanda suke fahimtar addinin musulunci a matsayin addini shajini wanda kawai ya zare takobi ne yana bin mutane ya faɗe wannan ya mayar da wannan bawa, ba su fahimci addinin musulunci ba. Domin asalin gaskiya kaga su aka ƙwace wa dukiyoyi, kuma da suka fito ma ba faɗa suka fito ba, me suka fito? Dan su karɓi dukiyoyinsu. Amma sai waɗanda suka zo da dukiyar nan suka gudu, sai ya kasance yaƙi ya ritse su ba shiri. Yanzu ko sun koma Madina yadda mutanen Makka suka fito sai sun bi su, saboda mutanen Makka sun raba goron gayyata ne gaba ɗaya, aka ce kowa ya fito. Har in mutum bai fita wannan yaƙin ba fa, kuma ya zanto yana da ƙarfin fita ya ki fita, sai da ya zanto ana yin kasida a zazzagi mutum a yi masa habaici. Har karin magana Larabawa suke da shi suna cewa la fil iri wa la fil nafir, wai wato kai baka ga danga baka ga dangi, shine dai ma'anansa kenan. Ma'ana al'ir shine tawagar Abu Sufyan da suka taho da kayan kasuwanci, annafir rundunar yaƙin da suka fito ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal dan a zo a yaki. To idan ka zanto baka can baka can, wato baka da matsayi kenan cikin al'umma. Lalle ka zanto ko kana cikin ayarin na fatake ko kuma kana cikin waɗannan mazajen wanda suka fito yaki. To in baka ɗaya daga ciki sai a ce anta la fil iri wala fil nafir, ko fulan la fil iri wala fil nafir, wato banzan bazara dai ba ka ga danga ba ka dangi. A sai kenan kowa ya fito. To tunda kowa ya fito, me ya rage annabi yayi? Yana tare da tawagar da yake ganin ba su kai rabin waɗancan kafirai ba, ba sai addu'a ba, ba sai kuma ya fake wurin Ubangiji ba, ya koma ya fake wurin Ubangiji, Ubangiji kuma ya ansa masa, ya ce anni mumiddukum bi alfin min mala'ikati murdafi, lalle zan taimake ku da mala'iku ɗaya ɗaya har guda 1000 waɗanda suke ababen bin juna. To menene alakar wannan aya da ayar cikin surtu Ali Imran? A can gurin an nuna taimakon da za a bayar na mala'iku 3,000 ne zuwa 5,000. Bala in tasbiru wa tattaku wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ika. Kafin wannan ayar da cewa yayi wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun idh taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min al-mala'ikati musawwimin. Shin Allah ba zai iya ba ku agaji ba da mala'iku 3,000 musawwamina wanda kowanne ya sa alama da farin rawani a kansa? Sai ce bala, ai Allah zai iya yin wannan In tasbiru wa tattaku, in ma kuka yi juriya, in kuka ji tsoron Allah kuka kiyaye dokokinsa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, kuma kafirai duk da haka suka ce su sai sun yake ku, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. To Allah zai ba ku agaji da mala'iku 5,000 munzalina, kai ababen saukarwa daga sama. To da haka a nan gurin an nuna 3,000 zuwa 5,000 a cikin suratu al-Imran, a nan gurin an nuna 1,000. Mun ko san cewa ma'anar ba ɗaya take ba, akwai bambanci tsakanin 1,000 da 3,000 da 5,000. In nerori aka ajiye, ga 1,000, ga 3,000, ga 5,000, wanne zaka ɗauka? Ko baka faɗa ansar ba an sani, ma'ana dai akwai bambanci da juna kenan. To shi yasa sai waɗansu malaman tafsirin suka ce ayoyin da ke cikin suratu Ali Imrana wannan suna alaƙa ne da yaƙin Uhudu, ba su shafi yaƙin Badar ba. Wannan ayar da ke nan cikin suratul Anfal, iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika, wannan su ne suke da alaƙa da yaƙin Badar. Da haka ba cin karo da juna. A yaƙin Badar an saukar da 1,000, a yaƙin Uhudu fa an saukar da nawa? 5,000, 3,000 zuwa 5,000. Tunda 3,000 alkawalin farko ne, sai kuma aka ce in sun yi Asabar wa takawa za a kara su cika nawa? Cika 5,000. Kenan ba cin karo da juna. Wannan shine maganan farko ta malamai. Waɗansu malaman suka ce a'a, dukkan su suna magana ne akan yaƙin Badar, domin yaƙin Uhud dai mala'iku ba su sauka ba, ba mala'ika ɗaya da ya sauka a yaƙin Uhud, mala'iku sun sauka ne a yaƙin Badar. To ya za ya haɗa 1,000 da 3,000 da 5,000? Sai aka ce ai ayoyin da ke cikin suratu Ali Imrana suna magana akan cewa 3,000 da 5,000 duk lokaci ne za a kawo su. Wannan tana nuna 1,000, 1,000 wannan alkawalin farko ne cewa anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati, zan ba ku agaji na mala'iku 1,000, alkawalin farko ne. Sai kuma Allah dan ya nuna mana zai iya karowa akan 1,000 din, sai ce murdafina akan kira'an Nafi' da yawa dalun fataha kenan, wa fi murdafina dala yaftahu nafi'un wa an qumbalin yurwa wa laysa mu'awwala, wa an qumbulin yurwa wa laysa mu'awwala. Ma'ana murdafina za a bi su da wani adadin 1,000 ɗin nan so mun taɓa ne, amma daga baya za a karo muku wato 3,000 har dai su kai 5,000. Ina fatan kun fahimta. Kaga ba cin karo da juna kenan tsakanin ayoyin. Waɗansu malaman suka ce a dukkan su ku ƙyale su a yaƙin Badar, 1,000 wannan an ba su ba tare da sharadi ba, amma wato ainihin 5,000 kuwa cewa adadin ya kai 5,000 wannan an ce da sharadi, in tasbiru wa tattaku. To daga ƙarshe ku ba a samu Asabar din ba, ba a samu attakawa ba, da haka sai aka ƙyale a dubun kaɗai. Wancan yana da sharadi, da an samu Asabar wa takawa da adadin ya karu, tunda ba a samu Asabar wa takawa ba wannan na 1,000 din ya isa, kuma dai an samu cin nasara dai a wajen yaƙin. Ma'ana dai wannan dan ka hada alaka tsakanin wannan ayar da ke nan da waɗancan ayoyi na cikin suratu Ali Imrana, dukkan su dai suna magana ne akan yaƙin Badar, domin can ma Allah ta wala kad nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla, kaga sunan Badar ya fito karara, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Sai ce iz taqulu, iz ɗin nan ai zarf ne wanda ya kamata ya zanto muta'alliqun bima qablahu. Menene bima qablahu? Wa huwa an-nasru. Nasarakumullahu bi badrin mata iz taqulu lil mu'minina an yakfiyakum an yumdakum rabbukum bi salati alakum malaikatu musallin. Da haka sun fi dacewa da cewa gaba ɗaya a yaƙin Badar suke, a yaƙin Uhud ko mala'ika ɗaya bai sauka ba. To Allah ce zai taimaka musu da mala'iku har guda 1,000 murdafina, kuma za a iya bin su da wani adadin daga baya su karu har su kai 5,000. Sai Allah ce
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Wa ma ja'alahu Allah, wannan agaji da Allah ya sanya shi ba fa dan komai ya sanya muku wannan agaji na har mala'iku 1,000 ba, illa bushra, sai dan bushara a gare ku, dan ku samu nutsuwa ku fita wajen yaki da ƙarfi, walitatma'inna bihi qulubukum, kuma domin zukatan ku su natsu da wannan agaji da Allah ya kawo muku. An gane ko? Dan zukatan ku su natsu, ku gane cewa kuma man nasru illa min indillah, nasara ba ta zuwa daga wurin kowa sai daga wajen Allah. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah ta'ala shine aziz, wato wanda yake mabuwayi ba abin da ke gagararsa, Hakim, sannan mai hikima a cikin al'amuransa.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Galibi idan aka ce gobe za a fita yaki, kuma kasancewa shirin abokin adawarka ya fi naka, dole ka kwana cikin tsoro. Kuma galibi idan mutum zai kwana cikin tsoro, zai kwana ba zai iya yin barci ba. Amma dan Allah ya kore wannan tsoro daga cikin zukatan mummune, tunda can baya ya nuna yadda suke jin tsoro. Yujadilunaka bil haqqi ba'da ma tabayyana ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Dan jin tsoro kai ka ce ga mutuwa za a kai ta wurin su ne, yadda suke jin tsoro din. To dan Allah ya koranye wannan tsoro daga cikin zukatansu, dare na yi washe garin da za a fita yaƙin Badar, sai Allah madaukakin sarki ya lallabe su da barci. Shine izu yughashikumun nu'asa, ku tuna lokacin da Ubangiji ya lallabar da barci ko kuma gengedi tare da ku, dan ya sa hankalinku ya kwanta daga wancan tsoro. Kar ku kwana da tsoro, dan in ka kwana da tsoro kila wannan sai ta sa ka samu faduwar gaba ma, a'a har ma a ci nasara akan ka, ka sare ka karaya da wuri. To amma in ka kwana ba tsoron, sai ya kasance ka samu ƙarfin fuskantar abokin adawa. Shine izu yughashikumun nu'asa, ku tuna lokacin da Ubangiji ya lallabar da barci ko kuma gengedi wato gare ku, amanatan minhu, dan ya sa ku samu amintuwa daga jin tsoro da ya lallabe zukatanku. Wa yunazzila alaikum minas sama'i ma'a, kuma ku tuna yadda Ubangiji ya saukar da ruwa filin Badar, wurin akwai rairayi, akwai yashi da yawa ƙwarai da gaske. To kuma fada akan yashi ba zai daɗi ba kamar fada akan fako, domin fada akan fako ne kafar ka za ta tabbata, in kai tsayuwa irin ta mazan fama ba za ka zame ba, amma idan ka taka yashi sai zame da kai. To sai Allah ya saukar da ruwa daga sama don saboda ƙasa ta kame da juna, ta yadda in ka taka ba za ta zame ba, in kai tumbe akan doki, doki ba zai zame ba. Shine wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa na musamman daga sama daga gare shi, li yutahhirakum bihi, dan ya tsarkake ku da wannan ruwa. Idan an samu waɗansu suna bukatan su yi alwala, ko kuma idan an samu wani ya kwana da mafarki yana bukatan yayi wanka. Wa yuzhiba an wato wa yuzhiba ankum rijza shaytani, domin Ubangiji kuma ya tafiyar da rijza shaytani, wato wasu wasan da shaytan ya jefa a cikin zukatanku. Wal yarbita ala qulubikum, kuma Ubangiji yayi haka domin ya daure zukatanku, ku samu yaqini, zukatanku su daina raurawa, su tsaya wuri ɗaya tak. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma domin ya tabbatar da kafafunku ta yadda in kuna taka kasa, kasa ba ta zamewa. Duk wannan a sakamakon saukar ruwan sama kenan. Ma'ana ni'imomin da Allah ya musu a yaƙin Badar suna da yawa kenan. Can dai gashi Allah ya turo musu da me? Mala'iku, anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdafina. Sannan kuma daga baya ga me? Iz yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu, gengedi da Ubangiji ya sa musu ko barci, wannan ba ni'ima ce ta biyu. Sannan a karo na uku ga ruwa, yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Shi ruwan idan ya sauka menene amfanin sa? Li yutahhirakum bihi. Farko dai ya iya taruwa ku samu wanda za ku sha, ku samu wanda za ku yi tsarki, ku samu wanda za ku yi alwala. Wa yuzhiba ankum rijza shaytani, kuma domin Ubangiji ya tafiyar muku da wato waswasin da shaytan ya jefa muku a cikin zukata. To wannan tafiyar da waswasin shaytan da me yake da alaka? Shin yana da alaka da saukar da ruwa ko kuma yana da alaka da barci? Ina fatan kun fahimta. Menene alakarsa tafiyar da rijizar shaytan daga cikin zukata? Sai waɗansu suka ce wannan yana da alaka da barci. Idan muka ce yana da alaka da barci, sai mu ce to tsoro ɗin nan da suka rinka ji shine rijizar shaytan kenan. A sakamakon barci yuzhiba ankum rijizar shaytan, Allah ya tafiyar da me? Wasu wasan da shaytan ya jefa cikin zukatanku. Idan ko mun ce wannan yana da alaka da ruwa dan Allah ya tafiyar muku da dattin shaytan daga jikinku, sai ya zanto kamar yadda waɗansu suka ruwaito daga cikin malamai nasira cewa cikin sahabbai akwai wanda ya kwana ya yi mafarki, wato gashi yana bukatan yin wanka babu ruwa, to sai Allah ya kawo ruwan sama. Kaga yuzhiba ankum rijz shaytani. Tunda mafarki idan mutum yayi irin na kusantar mace dama daga shaytan yake, karara kamar yadda annabi ya bayyana cikin hadisi. Kaga yuzhiba ankum rijz shaytani ay bi inzalil matar alaikum.
Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma yana daga cikin amfanin da ruwan da zai yi dan Allah ya tabbatar da kafafunku akan ƙasa, dan saboda ƙasa za ta game da juna, ba za ta rinka zamewa da ku ba in kun taka. Sai ta me?
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
Iz yuhi rabbuka ila mala'ika, tunawa al'ummarka lokacin da Ubangijinka ke yin wahayi, yake yin umarni na musamman, ila mala'ikati, zuwa ga mala'iku, ya ce da su anni ma'akum, ya ku mala'ikuna, ina tare da ku duk inda za ku, ma'ana ina tare da ku da jina da ganina da kiyayewa ta, ina kallon ku in ga umarnin da na muku kun yi ko ba ku yi ba. Da haka fasabbitul ladzina amanu, ku je ku tabbatar da mummune a fagen fama, kar su ji tsoro, kar su gudu, ku je ku ƙara musu ƙwarin gwiwa, shine fasabbitul ladzina amanu. Shine wani sahabi ke cewa na ɗauki takobi na bi wani kafiri zan sare shi da takobi kenan, kawai sai na ga ya faɗi a gabana, ga kuma jini na zuba a fuskarsa, na yi waya baya na ba wanda ya sare shi. Da aka gama yake tambayar annabi ga abin da ya faru, sai annabi ke cewa zalika madadun minas sama'il ula, wannan agajin sama ta farko ne na mala'iku. Kaga yanzu fasabbitul ladzina amanu, sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, da sannan zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, fadribu fawqa al'anaqi, dan haka ba abin da ya rage sai ku yi ta saran fawqa al'anaqi, saman wuya, ma'ana ku yi ta fulle kawuna, wadribu minhum kull banan, kuma ku yi ta saran kowace gaba kuka samu dama. Wannan duk Allah ya karfafe su saboda sun fito suna jin tsoro, suna da ta buƙatar a yi ta musu wannan lallashin, ku yi kaza, za a yi muku kaza, an ba ku kaza, an saukar da ruwa, an kawo agajin mala'iku, duk dai dan a kore tsoro daga cikin zukatansu. To wannan sai ke nuna kulawar Allah subhanahu wa ta'ala game da bayinsa mummunai. Matukar mummunai za su yi da'a ga Allah, su yi da'a ga manzon sallallahu alaihi wa sallam, yi na yi bari na bari, to Ubangiji na iya ba su agaji, ya dora su akan al'ummar da ba sa tsammanin za su yi nasara akan su. Yaya za a yi ko a mafarki ka ɗauka cewa sojoji 315 ko 17 su ci nasara akan soja 1000 a wajen yaƙi, tare da cewa 315 ko da 17 ɗin nan ba dukan su ke da makami ba, masu makami ba su fi mutum 10 ba. Waɗancan ku kowa ga makami ga ma safaya an ajiye, idan wannan ya lalace a ɗauki wannan. Sun fito ba har da mata masu yi musu haka, ana zuga su cewa lallai sai an yi balbalin bala'i. To amma tare da haka Ubangiji subhanahu wataala ya taimakawa bayan sa mummunai da irin wannan ababe da suka gabata a baya. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannan zan jefa tsoro a cikin zukatan kafirai, fadribu fawqa al'anaqi, ku da ku yi tasaran kawunan su in kun gamu da su kar ku tsorata, wadribu minhum kull banan, ku sari kowace gaba da kuka samu dama dan ku kare addinin ku, ku kare dukiyoyin ku, ku kare martaban ku.
إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم.
Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza laqitumul ladina kafaru, idan kuka haɗu da waɗanda suka kafurta, zahfan, suna masu fuskantar ku a filin yaƙi, fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya musu baya. Lafazin zahaf abin da ke nufi suna masu fuskanto ku.
Wato asalin kalmar masdar ne, amma ana amfani da ita ana nufin jam'i na mutane. Fala tuwalluhum al-adbar, kar ku juya baya ku ce za ku gudu. Ma'ana ko da kun hango su, komin yadda kuka gansu suna da yawa, kar ku gudu, ku tsaya. Ubangiji ta'ala zai taimake ku. Za ku ci nasara ne dan ƙarfin imanin ku da kimtsin da kuke da shi na tanadi. Ba lalle ba ne ya zanto tanadin ku a ƙasa ya kai nasu yawa, sa iya fin ku tanadi, amma ku ɗara su ta fuskar imani sai ku ci nasara a kansu. Wa man yuwallihim yawma idhin dubura, dukkan wanda ya juya musu baya a wannan rana, illa mutaharrifan liqitalin, sai fa in yayi hakan ne dan wata dabara ta, wato dan wata gociya ta yaki, aw mutahayyizan ila fi'atin, ko wanda zai tare zuwa ga wata babbar runduna ta yaki, sai fa in yayi hakan ne dan wannan. Amma in ba haka ba, duk wanda ya juya musu baya a wannan rana, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, hakika ya dawo da fushin Ubangiji. Wa ma'wahu jahannam, kuma jahannama ita ce makomarsa. Wa bi'sal masir, tur da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Wato wannan aya ta zama nassi da ke haramta mummuni ya gudu a filin yaki. Manzo Allah ya ƙirga wannan ɗaya daga cikin kaba'irul zunub, manyan zunubai guda bakwai, da ya ce wato zunubai guda bakwai masu hallakarwa ne. Ya fara su da shirka, sannan kuma ya kawo wannan at-tawalli yawman zahf a matsayin shine na shida, sannan wa qasfil muhsanatil ghafilatil mu'minat a matsayin na bakwai. Ma'ana mutum ya gudu a wajen yaki. Malamai suka ce ya halatta mutum ya gudu idan ya yi gudu ne ba gudu na a koma gida ba, gudu na dabara. An fahimta ko? A biyo ka a guje ka dan ja baya, abin da kake nufi ka ja ka gudu da shi zuwa wani wuri sannan ka dawo a kansa, wannan babu laifi, shine illa mutaharrifan liqitalin. Ko kuma ka gudu da nufin dama ka je ka tsokano su su taho dan ka kai su su zama nama a wajen babban rundunar da ta yi kwanto a can baya. An tuna ku ne ku biyar ko ku shida, da kuka je kuka tsokane su aka dan fara bugawa, daga nan gurin sai kuka fita a guje, su kuma suna ganin sun samu garaɓasa, ashe yan uwanku sun yi kwanto, shine aw mutahayyizan ila fi'atin. Wannan dabarar yaƙi ce, babu laifi. Dama shi yaƙi ya ginu ne akan alkarru da kuma alfarru. Alkarru shine ka kai hari, alfarru shine ka janye, ka ja da baya. Gwani wajen kai hari da gwani wajen iya janyewa, wannan shine babban kwamandan yaƙi. Duk wanda bai iya kai hari ba sai ya kai hari bai iya timing ba, sai ya yi hasaran sojoji da yawa. Kila hasaran mutum 10 ya kamata ya yi, sai ya hasaran 20. Sannan wanda bai iya janyewa ba sai ya mummunan sanya lokaci wajen janyewa, ya janye a makare bayan an kashe masa adadin mutane da yawa. Kaga janyewa wasu amfanin ta ba ta da yawa. Amma da ya hango yawan mutanen waɗancan, ya kalli sojojinsa, ya ga koda suna da kimtsi to bai kai na waɗancan ba, ko kuma suna da kimtsi amma an daɗe ana yaƙin sun gaji, awa 5 6 ana yaƙin, wancan kuma sun janye waɗansu sun turo su, to shi ma nan sai janye wannan dan ya zubo waɗansu, ya janye wannan dan a gudu a dawo idan an jima. Amma wanda yake cewa ai mu jarumai ne sa gudu ki gudu, wawa kenan. Ai idan kora ta yi kora dole ka gudu. Ina fata an fahimta. Annabi Musa ba sojoji ba, maciji ya gani ya gudu, sanda ya jefar ta zo macijiya, walla mudbiran wala mai aikin, ya zura a guje juya ko waiwaye baya yi. To sai ka ce ba jarumi ba ne ba. Gudu a lokacin da ya dace a yi gudu, tsayawa a lokacin da ya dace a yi tsaya, wannan shine jarumta. Amma ka gudu a lokacin da bai dace a gudu ba, ka tsaya a lokacin da bai dace a tsaya ba, to wannan shine wauta. Tsayawa inda bai dace a tsaya ba wauta ne, guduwa inda bai dace a gudu ba tsoro ne. Amma in ya dace ka gudu ka gudu, daga baya kuma ka dawo. Shi yasa Allah ce illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin. Amma sai ka ji yan farauta ana zuga mutum wai shi yasa gudu ki gudu, wai shi baya guduwa. A shi yasa wani ce wai in kaga ki gudu na tsayawa bai ga sassa gudu na zuwa ba. In ya ga sassa gudu dole zai fita guje, ko ba haka ba? Don haka dai a taƙaice wannan shine salo na yaƙi. Sannan kuma idan kafirai sun ninka ku yawa, abokanan adawa sun ninka ku sau biyu zuwa abin da ya sama, to wannan ma ya halatta mutum ya gudu. Amma idan ku 10 ne su 20, bai halatta ka gudu ba, ballantana kuma ku 10 su 15, ku 10 su 17, duk bai halatta ku gudu ba. Dole a tsaya a yi gumurzu. In ka gudu to za ka shiga cikin faqad ba'a bi ghadab min Allah. Waɗansu malaman suka ce sai fa inda ka gudu ɗin dama ko nan karamar runduna ce za ka gudu zuwa babban runduna da komanda yake, to wannan babu laifi ko mun nisanta. Shi yasa Umar dan Khattab a lokacin da aka yi yaƙin buɗe ƙasar Fasha, Sa Abu Ubaid, wato lokacin da aka wani gumurzu wajen ƙetare wata gada ta shiga Almada'in, gumurzu ya gumurzu, sojojin sun yawa, sun yi ni suna yaƙi, an gaji, jarumai sun gaji, shi kuma yana ganin ba zai ja da baya ba, a nan gurin yayin shahada. Umar dan Khattab yana Madina ya ce da ya gudo ya zo nan gurin lakuntu lahu fi'atan, da na zama fi'a ɗinsa, ya fita daga fushin Ubangiji, faqad ba abi ghadab min Allah, ba za ta sake shi ba, da sai ya zanto au mutahayyizan ila fi'atin. Kaga fitin daga fasha inda ya gudo ya zo Madina, Umar dan Khattab ya ce da na zama ni ne fi'a ɗinsa, wato ya samu hanzari a wajen Allah, bai yi laifi ba da ya gudu. Ina ba don kun fahimta. Ubangiji ce to idan wannan ta faru to shikenan mutum bai yi laifi ba, amma wanda ya gudu ba tare da wancan ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. To an riga an zo filin Badar, manzo Allah ya gama addu'a, ya fito daga inda ya fito, kafirai sun riga sun hango mummunai, mummunai sun riga sun hango kafirai, an riga an taho, su kafirai sun ga yawan mummunai, Ubangiji ta ala ya ƙara kankanta su a idan mummunai din, suna ganin cewa wankin hula ne ba zai kai su dare ba. Su ko mummunai Allah ya kankanta kafirai a idan su, suna ganin kamar kafirai din yan kaɗan ne, su ma sun sa rai game da nasara. Allah ya yi haka don ƙarfafa mummunai kar su gudu. To da aka fito filin yaƙin sai aka ce a fara da mubaraza, wato waɗansu su fito daga can, waɗansu su fito daga can, sai mutum uku cikin kafirai suka fito, da Utuba ibn Rabi'a, da Shaiba ibn Rabi'a, da Alwalid ibn Utuba. Nan sai mutum uku cikin mutanen Madina suka fito. To da yake su waɗancan Qurayshawan dangi ne, sai suka ce haba, mu Qurayshawa mu fito sannan a ce wani mutumin Madina zai fito, yan an isa su muhajirun din yan dangi irin mu ya kamata su fito. Sai Hamza ibn Abdul Muttalib ya fito, sai Ali ibn Abi Talib ya fito. Ai duk Qurayshawan dangi ne, in kai ba Qurayshi ne baka fi su zama ba Qurayshi ba. Sai Abida ibn al-Haris shi ma ya fito, kowa ya kama nashi. Ali ibn Abi Talib ya gama da nashi kafin ka ce kwabo, Hamza ya gama da nashi kafin ka ce kwabo, sannan suka taya Abida ibn al-Haris ya gama da nashi. Sun yi wa juna rauni, su Aliyu suka taya shi ya karasa nashi, sannan suka ɗauko shi suka dawo da shi cikin nan. Manzo Allah sai sake samun ƙwarin gwiwa, wato can an kashe uku, nan an kashe nawa? Ɗaya, tun kafin a je ko ina. Kaga wato kenan an fara samun wata bishara. Kar ku manta ga ruwa da aka yi, kar ku manta ga gyangyaɗi da Allah ya sa musu, suka samu suka yi barci, nishaɗi ya dawo jikinsu. To kaga duk wannan wata waɗansu mubashirat ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ali bin Abi Talib, jimko mun ƙasa cikin tafin hannu guda. Sai Ali bin Abi Talib ya jimko ƙasa cikin tafin hannu guda ya biya manzon Allah, sai manzon Allah ya karɓa ya haka, sai ya watsa inda taron kafirai suke. Sojoji 1000 da manzon Allah ya watsa ƙasar gaba ɗaya, Ubangiji ta'ala ya turo wata iska ta watsa ta, sai da ta faɗa idan kowane ɗaya cikinsu. Shi na annan sai Allah ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah falam taqtuluhum, ba ku kuka yaƙe su ba da ƙarfin ku kadai, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya yaƙe su da ƙarfin shi, ku dai an ajiye ku ne a hoto a ganku. Wa ma ramaita iz ramaita, ba kai ka isar da jifar ba lokacin da ka jefe su, walakin Allah harama, Allah ne ya sadar da jifar zuwa ga idanunsu. Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa Allah madaukakin sarki ya tabbatar da manzon Allah yayi jifa, amma kuma ya ce manzon Allah bai yi jifa ba. Yanzu a nan gurin sai wani ya ce kamar ya zama tufka da warwara, wa ma ramaita iz ramaita, ba kai jifa ba yayin da kai jifa, tufka da warwara kenan. Amma abin da aya take nufi, wa ma ausaltar ramya iz ramaita, ba kai ka sadar da jifar ba lokacin da ka jifa, ba kai ka sadar da abin jefawar ba, iz ramaita yayin da ka jefa din, walakin Allah rama, Allah ne ya sadar, kai ka jefa, Allah kuma ya ƙarasa abin ya isa inda aka jefa. Ya salam, wato akwai jifa daga hannun manzan Allah, akwai isar da jifa zuwa ga abin da aka jefa. Manzan Allah shi ya jefa ko shakka babu, amma ba shi ya sadar da abin ba, wa ya sadar da shi? Shine ma'anar walakin Allah rama, Allah ne ya sadar da jifar. Waliyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana, dan Allah ya jarrabu mu'mini kyakkyawar jarrabawa, shine su ci nasara.
Inna Allaha sami'un alim. To da aka yi wannan, kaga kowa ƙasa ta isa idansa, ƙura ta buce idansa, ya kome yake da shi. Sannan sai manzo Allah ya umarni kawai sahabbai su shiga filin daga. Sai kawai suka shiga filin daga. Kar kuma daga, mala'iku sun riga sun karasu. Shikenan kawai sai aka shiga filin daga, aka yi ta yi, kafin ka ce me, an kashe kafirai mutum 70, an ɗaure mutum 70 cikin fursunonin yaƙi. Ubangiji ta'ala ya jarrabu mummunai da nasara, jarraba kyakkyawa kenan, shine liyubil mu'minina minhu bala'an hasana. A cikin musulmai ba wanda ya shahada sai mutum 10 kaɗai, su ne suka yi shahada. Kaga wannan taimakon Allah kenan bisa ga ka'idar kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'as sabirin. Sai wannan ya zama aya kan cewa ashe in muka tsaya don Allah, muka tsare dokar Allah, ƙarfin mai ƙarfi ba zai iya cin nasara akan mu ba. Domin yadda ake yakar musulunci yau shekara 1000 da wani abu ana yakar musulunci a dukkan ƙasashen musulmai, babu wata ƙasa da take mallakar makamashi na nukiliya fa sai Pakistan a kwana-kwanan nan. Duk ƙasashen musulmai, duk inda ake da makamin nukiliya, wato ainihin ƙasa ce wadda ba ta musulmai ba. Duk inda ake da atomic bomb, ba ƙasa ce ta musulmai ba. Duk inda zaka ji ana ƙidayar soja miliyan 1 zuwa sama, to ana magana ne akan America ko Japan ko India ko China ko Rasha, miliyan 1 zuwa abin da ya sama. Amma ba wata ƙasar musulmai da take da sojojin da suka kai miliyan 1. To kaga amma tare da haka ana ta yakar musulunci da makamashin nukiliya da ƙarfin Majalisar Ɗinkin Duniya da United Nation da wacece wacece Security Council da waye da zalunci da komai, amma har yanzu musulunci da Turai da America shine addini number one wajen yaɗuwa. Ba addinin da ya fi shi karbuwa. Yau ai wannan kaɗai ya isa ya ba da shaida cewa addinin Allah ne. A yaƙe shi da kuɗi, a yaƙe shi da tattalin arziki, a yaƙe. Zalikum anna Allah muhinu kaidil kafirin.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Zalikum, abin da ya faru din can a baya na yadda Allah ya kaddara cin nasarar mummune suna yan kaɗan akan kafirai duk da yawansu, da yadda aka fara da fito na fito, ɗaya a nan, ɗaya a can, ɗaya a nan, ɗaya a can, ukun nan suka gama da ukun can, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jimki kasa jimki ɗaya ya watsa duk ta shiga idanunsu. Zalikum, hakan duk ya faru ne a gaban idon ku. Wa anna Allah muhinu kaidil kafirin, dan Ubangiji ta'ala mai raunana kaidin kafirai ne, mai raunana dabararsu da makircinsu ne. Duk makircin da suka yi Allah zai warware, duk kullun da suka yi Ubangiji ta'ala bai zaba su nasara ba. Sai kuma Allah ce in tastaftihu, idan har kun nemi agaji ku kafirai, faqad ja'akum al-fatahu, to ai agajin ya riga ya zo. Wa in ta'udu wa in tantahu, in kuwa za ku daina kafirci, fa huwa khairul lakum, to shi fa alkhairi a gare ku. Me yasa aka ce in kun nemi nasara to nasarar ta zo, in kun nemi agaji yawa agajin ya zo? Lokacin da suka fito daga Makka akan hanyar zuwa Badar, Abu Jahal ne wai ke yin addu'a, shi da ire-irensa, ya daga hannu yana cewa Allahumma ayyuna kana aqta lirrahim wa atana bima lam na'rif fa ahinhu al-ghada. Yace ya Ubangiji, duk wanda ya haifar da yanke zumunci a cikin mu, ya kawo mana abin da bamu sani ba iyaye da kakanni, ya Allah ka gaggauta halakar da shi. Wanda suna addu'a kenan. Sai Allah ce in tasaftu, in dai kun yi addu'a to ga addu'an nan ta ci. Waye ya fi kowa yanke zumunci? Ko da kuka kori annabi daga garin Makka da sauran mutane, ko ƙwace dukiyarsu, ko gaje gidajensu, suka je Madina suna bakunta, ko kuka yanke zumunci, ko kuma shi kawai dan ya zo ya ce ayi addinin da ba naku ba? Kaga shi fa bai ce da ƙarfi zai hana ku naku ba, hasali ma ce aka yi lakum dinukum, kuna zaune gari ɗaya, kuka ce ku ba ku yadda ba sai ya bar garin. Sannan wa atana bima la na'rif, wai ya zo musu da abin da ba su sani ba.
A'a, menene abin da baku sani ba? Tauhidi shine sabon abu ko shirka ne sabon abu? Tauhidi fa ita ce fitra da Allah ya halicci mutane akai, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha. Shirka ita ce bakwar abu. Ba ku ko kawo sabon addini ba? Duk mai shirka da bid'a shi kawo sabon addini, amma mai tauhidi da sunna shi yake kan asali da Allah ya halicci mutane akai. Dan saboda haka sai addu'ar ta faɗa kansu, faqad ja'akum al-fathu wa in tantahu fa huwa khairul lakum. In za ku daina abin da kuke yi na kafirci ko to shi zai fi muku alkhairi. Wa in ta'udu na'ud, in kuka sake komawa kan barnar ku to za mu koma wajen mu umarci annabi ya yaƙe ku. Walan tughniya ankum fi'atukum shay'an, yawan ku ko ƙungiyar ku ba za ta wadatar da ku komai ba, walau kasurat ko ta yawaita. Wa anna Allah ma'al mu'minin, lalle Allah ta'ala yana tare da mummunai.
وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم.
Allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma suka yi hijira, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadihim da dukiyoyinsu da kawunansu, a'zamu darajatan inda Allah, waɗannan su ne mafiya girman daraja a wajen Allah. Malamai suka ce a'zamu a nan gurin af'alu tafdil ne, amma laysa ala babihi, domin idan an ce a'zamu wanda yi imani yayi hijira yayi yaki shi ya fi girman daraja a wajen Allah. To wannan sai ya bayi zuwa ga wani ya fahimci wanda bai yi imani ba, wanda bai yi hijira ba, wanda bai yi yaki ba, shi kuma yana da daraja, amma wanda ya fi shi daraja. To amma wanda bai yi imani ba yana da daraja? Bai da daraja. Ashe a'zamu a nan gurin laysa ala babihi, la yadullu ala tafdil, kamar yadda Allah ya ce ashabul jannati yawma idhin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila, suka ce la yadullu ala tafdil li'anna al-khayr a nan gurin idan aka ce yadullu ala tafdil kenan wanda ba ashabul janna ba ashabul nar lahu shay'un min al-khairiyya, lakin ashabul janna awfaru minhu hazzan fil khairiyya, wanda ke kuma ba haka ake nufi ba. Ina fatan kun fahimta. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat. Ubangiji ta'ala yana musu bishara, wato bayan ya ce wa ulaika humul faizun, waɗannan su ne masu rabauta. Yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat, Ubangiji yana musu bishara da rahama ta musamman daga gare shi, wa ridwanin da kuma yarda, a ko ta kira'a Ridwan bi dhammi ra, wa jannat da kuma aljanna, lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'ima wadda take madawwamiya, shine muqim, na'imun muqim, ni'ima madawwamiya wadda ba ta yankewa, la maqtu'atin wala mamnu'a, suna cikin aljanna a dawwame. Malamai suka ce in ka sanya lura an ambaci abu uku kuma aka faɗi sakamako uku. Allazina amanu aikin farko kenan, wa hajaru aiki na biyu kenan, wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, to sai aka koma wajen sakamako, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu ɗaya kenan, wa ridwanin bi kenan, wa jannatin lahum fiha na'imun muqim. Salasa fi muqabalati salasa, wato uku da uku, nan an ambaci aiki iri uku ga kuma sakamako iri uku. Rahma wato rahma, sannan Ridwan yardan Ubangiji, wadda wato wani abu ne mai ya fi shiga aljannan daɗi, tunda Ubangiji zai ce uhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada, na saukar muku da yarda ta daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba. Wannan ɗori ne akan shiga aljanna. Sannan na'imun muqim, in kana cikin abu daban, a ce kuma in ka shiga ka shiga dindindin, kuma ƙari ne akan shigar kenan, tunda ila idan aka ce za a shiga a fito kaga akwai matsala kenan. Khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Khalidina fiha za su dawwama a cikin ta ita aljanna din abadan har abada, babu mutuwa babu tsufa. Allah sa muna tare da su. Inna Allaha indahu ajrun azim, lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala a wurin sa dai lada mai girma yake. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika.
Allah ta
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطعون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Ma kana li ahli Madinati, bai dace ba ga mutan Madina, wa man hawlahum min al-a'rab, da waɗanda suke gefen su cikin mazauna karkara, an yi takhallafu an rasulillah, su zauna a gida su ƙyale annabi ya tafi yaki. Wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, ko bai dace ba su fifitawa kansu hutu a bisa ga annabi na can cikin wahala, bai dace ba su haka. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un, abin da yasa aka ce bai dace ba domin in sun ba annabi din fa so la yusibuhum zama'un, ba wata kishirwa da za ta same su, wala nasabun, babu wata wahala, wala makhmasatun, babu wata yunwa da za ta shafe su fi sabilillahi, a fagen yada kalmar Allah, wala yata'una mawti'an yagizul kuffara, babu wata mataka da za su taka da za ta fusatar da kafirai. Kafirai su ji tsuriyar ku a nan, su ji haushi, cikin su ya kaɗo, su ji kuma kun kai farmaki can. Duk inda suka ga kun je wani wuri suna jin takaici, ba yanda za a yi su hakan. Wala yanaluna min aduwwin nailan, babu wata nasara da za su samu daga akan abokin adawa, illa kutiba lahum bihi amalun salih, face sai an rubuta musu a sakamakon wannan din cewa aiki na gari ne suke. Duk yunwa, duk kishirwa, duk wahala, duk gajiya, duk wani farmaki da za su kai, duk a cikin lada yake. Ashe ku tun da haka ne, ashe bai dace ba an yi takhallafu a rasulullah, su zauna a gida su ƙyale annabi. Me amfanin zaman gida in dai duk inda ka taka lada ne, yunwa da kaji lada, kishirwa lada, ka ci nasara lada, a ci nasara a kanka lada, ka samu ganima ga kuma lada. To ai menene amfanin zaman gida kenan? Waɗannan ayoyi ne da suke zaburar da mutane akan jihadi. Za a rubuta wa mutum aiki na gari. Inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, Ubangiji ta'ala baya tozalta ladan masu ihsani. Yace wala yunfiquna nafaqatan saghira, sannan babu yadda za a ciyar da wata ciyarwa sagira kan yar kankanuwa, mutum ya kashe kuɗi yan kaɗan, ₦100, ₦50, ₦20, in dai halinka kenan, ₦1,000, 2,000, 5,000, in dai halinka kenan. Wala kabira, ba wata ciyarwa babba, 100,000, 200,000, miliyan 1, miliyan 2, ba yadda za a yi wata babbar ciyarwa. Wala ya qata'una wadiyan, babu wata tazarar tafiya da ke tsakanin dutse da dutse da za su cinye, illa kutiba lahum, fati sai an rubuta musu cewa lada za su samu ranar tashin kiyama. Wato kaga wannan na nuna yadda ake buƙatar mai kuɗi da yawa wajen musulunci, haka ake buƙatar mai tsakatsakiya, haka ake buƙatar mai kaɗan kaɗan. Lallai ne irin yadda sai da jarumai za a je filin yaƙi, haka kuma sai da dukiya za a je filin yaƙi. Babu yanda za a yi yaƙin da babu kuɗi a cikinsa, ba yanda za a yi jihadin da babu kuɗi a cikinsa. Kalma kaɗai da maganar baka ba ta zama jihadi sai lokacin da aka rikida abin ya zama kuɗi da za a yi amfani da su, ya zama aiki da za a yi kai kawo da shi, kuzari da energy da Allah Maɗaukakin sarki ba mu ya zanto duk mun yi amfani da wannan ne don ciyar da addinin musulunci gaba. To wannan shine abin da ake buƙata. Illa kutiba lahum, fati sai an rubuta musu, liyajziyahum Allah, domin Ubangiji ya musu sakamakon ahsana ma kanu ya'malun, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Sakamakon mafi kyawu Shine sakamakon abin da suka yi na wajibi da sakamakon abin da suka yi na mustahabbi, dan shine ahsan bil muqarana ma al jaiz. Wato idan an yi muqarana da jaiz shi hasan ne, amma da mustahabbi da wajibi wannan ahsan ne. Liyajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, dan Ubangiji ta'ala yayi musu sakamakon mafi kyawun abin da wato ainihin suka aikata. Ya ƴan uwa musulmi, mun fara zuwa ƙarshe ƙarshen waɗannan ayoyi na yaƙin Tabuka, wanda kuma akwai wato buƙata ko bashin mu san an yi yaƙin ko ba a yi ba. In ba a yi yaƙin ba, me yasa ba a yi ba? Menene mafi fitowan al'amurra a cikin yaƙin, ko meye darussan da za mu ɗauka? Wannan shine abin da insha Allah a yammacin gobe za mu tashi a kansa don mu karkare shi. Kafin haka, dangane da taimako da ake nema na tallafi.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wannan aya malaman tafsiri sun yi saɓani akan ta dangane da fassararta. Akwai maganganu da dama, amma maganganu guda biyu su ne mafiya shahara. Dukkan maganar da ba wannan ba ta iya zama reshe na ɗaya daga cikin waɗannan maganganu guda biyu. Maganar farko, waɗanda suka ce wannan aya tana magana ne akan as-saraya. As-saraya jam'i ne na kalmar sariya. Sariya duk ita ce runduna ta yaƙi wadda annabi baya cikinta, wadda tura waɗansu yayi su je su dawo. To irin wannan rundunar ita ce ake kira saraya in suna da yawa, in ɗaya ce sariya. Suka ce ayar da ta gabata a baya, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wa la yarghabu bi anfusihim an nafsihi, wadda muka karanta a jiya, tana magana akan runduna wadda annabi yake shugabantar ta. Aka ce bai dace ba ga mazauna Madina, bai dace ba ga waɗanda suke ƙauyukan da ke kusa da Madina, a ce ga annabi ya fita cikin yaƙi, shine amir, shine kwamandan yaƙi, su kuma sun zauna a gida. To wannan kenan, idan annabi ya fita dan a tafi yaƙi, to wajibi ne kowa da kowa ya bi shi a tafi, in ba waɗanda suke ahlul azari ba, waɗanda annabi ya ba su hanzarin sa iya zama, irin wanda muka yi bayanin su a darasin jiya ko darasin shekaran jiya ko darasin da yake kafin shekaran jiya. To irin waɗannan su sa iya zama. Amma sariya karama wadda za ta tafi, to wannan ba za a ce kowa ya tafi ba. Shi yasa suka ce ayar da ta ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, abin da take nufi bai dace ba ga mummunai su ce za su fita su bi dukkan wata karamar runduna da annabi baya ciki kafatan gaba ɗayansu. Ya kamata in wasu sun shiga rundunar, waɗansu su zauna a gida tare da annabi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Ina ma a ce nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa, wani kaso a cikin kowane adadi na mutane su suka fita cikin wannan karama ta runduna, sauran kuma su zauna tare da annabi a gida, liyatafaqahu fid din, dan su koyi addini a wurin annabi. Dan duk abin da zai fito daga bakinsa ilimi ne, abin da duk ya ce, abin da duk ya aikata sunna ce, ko qauliya ko fi'iliya, abin da duk aka yi a gabansa sunna ce taqririyya. Ashe ilimi ne zama tare da shi. Idan suka tafi gaba ɗaya cikin ƙananan rundunonin yaƙi da ake turawa dan neman shahada, dan neman falala, to ƙarshe sai annabi ya zauna a gida, babu waɗansu da za su kewaye shi su rinka har da ce me yake cewa, me yake aikatawa, wanda wannan abin da ya ce ko ya aikata shine addini, shine fassara mai rai mai kafafu da take tafiya da kafarta na ayoyin Alkur'ani, wato da Allah madaukakin sarki ya saukar a kansa. Ashe ayar sai ta ce wa ma kana almu'minuna, bai dace ba ga mummunai, liyanfiru, su fita gaba ɗaya cikin ƙananan rundunoni as-saraya dan neman shahada, bai dace sai haka ba kafatan a ce gaba ɗayan su. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a cikin kowane taro na mutane, a ce kowace unguwa a samu wakili mutum 10 su shiga cikin wannan karamar runduna, kowane ƙauye mutum huɗu, mutum biyar a haɗa wannan runduna da su. Shine ina ma a ce a samu wata ta'ifa nafara su fita su zabura su tafi wajen yaƙi, sauran su zauna a gida. Su wannan wanda suka zauna tare da annabi liyatafaqahu fid din, dan su koyi addini, su fahimci addini, waliyunziru qaumahum, Kuma domin su gargaɗi mutanensu idza raja'u ilaihim, idan sun dawo daga wannan yaƙi na ƙaramar runduna, sai su gargaɗe su: da ba nan annabi ya ce kaza, da ba nan annabi ya aikata kaza, da ba nan an aikata kaza a gaban annabi bai hana ba. Su tabbatar musu sunnonin da aka yi ba sa nan, hukunce hukunce na addini. Liyunziru qaumahum, domin su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, idan sun dawo gida wurin su, la'allahum yahzarun, ko sa daina abin da suke yi na kurakurai ko na ayyukan sako ko na abin da bai dace ba. Wannan ita ce fassara ta farko. Malaman da suka ce wannan ita ce fassara da tafi dacewa suka ce don wannan ne zai alakanta abin da ya gabata na ayoyin da ita wannan aya. Waccan aya tana magana kan babbar runduna, ma kana li ahli Madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah. Wannan kuma tana magana akan hukuncin mai ƙananan rundunoni. Babbar runduna da annabi ke ciki dole sai kowa ya fita, amma karamar runduna da annabi baya ciki ya kamata kowace unguwa ta ba da wakilci, kowane ƙauye su ba da wakilci, amma ba su duka za su fita ba. A'a, a samu wanda za su zauna tare da annabi a gida dan duk abin da zai faɗa addini ne su riƙe. In wancan sun dawo su kuma sai su faɗa musu. Ina jin wannan ma'anar ta fito. Ma'ana ta biyu, malaman da suka ce ayar ba ta magana akan jihadi, tana magana ne akan neman ilimi, tana magana akan neman ilimi. To amma kuma sai ta nuna neman ilimi iri biyu ne. Akwai neman ilimi da zaka san fardu ain, fardu ain, ka san menene wajibi a kanka, ka kudurce a zuciya aqida, wajibi a kanka na sallah, wajibi a kanka na zakka, na azumi, na aikin haji. Sanin wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Abin da ya ɗoru akan haka wannan fardun Allah kifaya ne, wato faɗaɗa ilimi, wato wannan fardun alal kifaya ne. Dole a cikin mu a samu waɗanda suka faɗaɗa ilimi, amma sanin wani mataki na ilimi da za a kori jahilci wannan fardu ainin ne akan kowa da kowa. Ashe ba lalle ne kowa ya zama wani gawurtaccen malami, muhaddisi, masanin hadisi, mufassiri, malamin tafsiri, a'a, faqihi, wane ne wane ne, ba kowa ne zai samu wannan ba. In aka ce ya zama wajibi akan kowa ya zama haka, ma'ana a ɗin nan masallacin kowa sai ya zama haka kenan. Ba kuma kowa ne ke da wannan istita'a din ba, ba kowa ke da ikon ba, ba kowa ke da kwakwalwar da za ta iya ɗaukan wannan ba, ko zuciyar da za ta zama taska wanda zai haɗiɗiye sauran dangin ilimi da za su mayar da shi malami ba, ba kowa ke da wannan ba. Ina fata an fahimta. Amma dole ne a cikin mu a samu wanda za su yi wannan. A gari irin Maiduguri a samu wani adadi masana Alkur'ani, yawan su ya kai su gamsar da sauran, sauran na iya koya a wajen su. Masana hadisi da za su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Masana tafsiri, masana fiqhu, masana lugha wanda sun isa su gamsar da sauran, sauran su koya a wajen su. Haka a Kano, haka a Kaduna, haka a Sokoto, haka a Daura, haka a Katsina, haka a ko'ina. A samu wani adadin da sa iya wadatar da sauran, shine ma'anan alfardu alal kifaya. Dan dole a samu gamsarwa, wadatarwa. Idan an samu adadi wanda bai kai ya wadatar da garin ba, to ragowar sun yi sako, har sai lokacin da aka sake cicciɓo waɗansu aka haɗa da wancan adadin ya kai zai iya gamsar da garin gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To kenan wannan aya tana magana akan ilimi a matakinsa na fardun alal kifaya, ba a matakinsa na fardu ainin ba. Ubangiji ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai dace ba ga mummune su ce kowa zai bazama ya tafi neman ilimi, kowa sai ya zama mahaddacin Qur'ani, kowa sai ya zama muhaddisi, kowa sai ya zama faqihi, kowa sai ya zama komai cikin ilimi. Ba za su iya wannan ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum, ina ma a ce a kowane adadi na mutane a samu ta'ifa, wani kaso, liyatafaqahu, su za su fita neman ilimi dan su je su koyo, liyatafaqahu fid din, su koyi fiqhun addini, wa liyunziru qaumahum, dan idan sun dawo garin su su gargaɗi mutanen su, idza raja'u ilaihim, wato idan sun dawo gare su, la'allahum yahzarun. Kaga sai ayar take nuna a nan garin idan muna da masani a babin qira'at, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koya musu ilmul qira'at, adadin da ya iya wadatar da sauran. Idan muna da masani a babin hadisi, dole mu bashi wani adadi na mutane ya koyar da su dan a samu adadin da zai iya gamsar da sauran. Idan babu a nan garin, dole mu yan nan garin mu tura wani ya je ya koyo ilimin hadisi, wani ya koyo ilimin qira'at, wani ya koyo fiqhu, wani ya koyo lugha, wani takassusun sa tafsiri, wani takassusun sa usulul fiqh, dan idan sun zo sai sauran su koya a wajen su. Amma a ce su duka kowa ya rufe kasuwa, mai aikin gwamnati ya daina, mai aikin likita ya daina, injiniya ya daina, kowa ya daina, kowa ya tafi kiskadi sai ya haddace Qur'ani. Allah ce ba haka ba ne ba. Ba yadda za a kowa ya je haddace Qur'ani. Eh, wane ya haddace, wane ya haddace, wane kuma yana da tilawar izu 2 ta wadatar.
Injiniya mai tilawar izu 2, injiniya mai izu 4, mai izu 7, mai izu 10 ya wadatar. Lauya gogagge wanda zai tsaya ya kare yan uwansa musulmai idan za a zalunce su, ga tilawarsa ta izu 20, izu 30 ya wadatar. Ba ce sai ya haddace gaba ɗaya ba. Idan ka ce shi hafizin sai ya zama lauya, ya zai ya zama? In ka ce shi lauyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce injiniyan sai ya zama hafizi, ya za a iya zama? In ka ce kuma hafizin ya zama injiniya, ya za a iya zama? A iya samun wani Allah ya masa baiwa, gashi likita ƙwararre, medical doctor, sannan hafizin Qur'ani. Wannan ɗaiɗaiku ne, zakka ce ɗaya cikin dubu, ko ba haka ba? Ka samu wani ƙwararren injiniya ya haddace Alƙur'ani, ka samu wata ƙwararriyar likita, gynec doctor, wadda za ta duba mata musulmai a asibiti, ta haddace Alƙur'ani, ko tana da izu 30 ko tana da izu 40. Wannan a iya samu, ba a ce an kore kowa sai ya zama haka. Shine ayar take magana akai. Lalle a samu ta'ifa li yatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun. Kaga wannan su sun ɗauki ayar cewa ka ba kan jihadi take magana ba, ayar tana magana akan neman ilimi ne. To kuma yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani da muka yi mata fasara farko kowa ya ji na'am, eh tayi. Da aka yi ta biyu ma kowa ya ce na'am, na'am, eh tayi. To mu'jizar Alqur'ani kenan, saboda fasara farkon daidai ce, ba kuskure ba ne ba. Fasara ta biyu din ita ma daidai ce, ba kuskure ba ce. Kowace akwai wani adadi na sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina akan ta, kuma ba cin karo suke da juna ba. Fita jihadi baya cin karo da neman ilimi, neman ilimi baya cin karo da fita jihadi. Da haka ayar in ka ɗauke ta a nan ta zabarar akan a tafi jihadi, in ka ɗauke ta a nan ta zabarar akan a tafi neman ilimi. Shine abin da Allah ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga hanya mafi miƙuwa, yajma'u bainad dunya wal akhirah, yana hada tsakanin duniya da lahira, yuwazi bainal huquqi wal wajibat, yana kwatantawa tsakanin wajibin da ke kanka da nauye-nauyen da ke kanka da haƙƙin da kuma kai za a baka. Wannan shine musulunci, kuma shine alqur'ani, kuma shine sunnar annabi sallallahu alaihi.
الذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallazina hajaru fillahi, lalle waɗanda suka yi hijira domin Allah, bi ma'ana fi sabilillahi kenan, min ba'di ma zulimu, bayan an zalunce su, lanubawwi annahum fid dunya hasana, lalle za mu saukar da su fid dunya, a nan gidan duniya, hasanatan, kyakkyawan masauki. Wato duk wanda suka yi hijira dan Allah, tun daga nan gidan duniya Allah zai saukar da su hasanatan, kyakkyawan masauki. To menene kyakkyawan masauki? Waɗansu suka ce garin Madina, saboda gari ne mai falala, kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai masu yawa, har Imam al-Bukhari ya zo kitabu fada'il Madina a cikin sahihin littafin sa, yayi ta koro hadisan da ke nuna falalan Madina, wanda Annabi ke nuna in kana son taskar imani, matattarar imani, to Madina kenan. Imani yana tattarewa cikin Madina tamfar yadda macijiya take tattarewa cikin kogonta. In ka rasa imani a ko ina ka je Madina kuma sai ka same shi. Haka Annabi ba da labari. Duk gwagwarmayar da Dujal zai yi, yayi kudu yayi arewa, ya halakar da bayan Allah, idan ya je Madina baya iya shiga, sai dai ya tsaya daga bakin gari nashi su fito su bi shi, amma garin da bai sai shiga ba, kamar yadda ya tabbata cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai suka ce lanabawai annahum fid dunya hasana, za mu saukar da su gidan aljanna. To amma inda wannan yake sai zanto wannan zai gaskatu ne akan sahabbai kawai da suka yi hijira zuwa Madina, sauran mutanen da za su yi hijira baya kuma yaya za a yi kenan? To waɗansu suka fassara lanubawwi annahum fid dunya hasana shine arrizqul hasan, sai mu ba su arziki wadatacce, mu ba su arziki nagari. Ga irin sahabban da suka yi hijira suka zo Madina ba su da komai, a sakamakon hijira sai Allah ba su dukiya. Abdurrahman bin Auf ba ya da komai ya zo Madina, daga ƙarshe Allah ba shi dukiya. Waɗansu sun zo ba su da komai, Allah ya ba su arziki, ya ba su gonaki, ya ba su hannun jari. To wannan har yanzu alkawalin Allah na nan, idan mutum ya hijira sai Allah ba shi arrizqul hasan. To wannan shine lanabu annahum fid dunya hasana. Wadanda suka ce as-sana'ul hasan, za mu sa a rinka ambatansa cewa nagari ne a fadar mala'iku, mutanen kirki kuma su rinka ambatan shi a ƙasa cewa shi nagari ne. A taƙaice dai wannan hasana din a jumlace Allah ya barta, za ta tafi kowace irin hasana a nan gidan duniya. An gane ko? Wala ajrul akhirati akbar, amma ladan gidan lahira shine mafi girma, law kanu ya'lamuna, da a ce mutane sun sani. To wannan falalan hijira kenan. Ba abin da yafi hijira idan ka shiga musulunci, ka shiga musulunci ka yi imani, to abu mai biyo baya kuma shine hijira. Shi yasa duk cikin Qur'ani inda za a kawo al-ansar da al-muhajirun sai an fara faɗin al-muhajirun sannan a kawo al-ansar. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar lil fuqara al-muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim.
Sannan aka ce wallazina tabawwa'u ad-dar wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Duk inda aka kawo sai an kawo hijira. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya raba ganima ɗin nan, waɗansu suka damu, ya ce wa mutanen Madina da ba a ba su ganima ba, ya ce yanzu ku ba za ku so ba, ba za ku yi farin ciki ba a ce mutanen kowane gari wannan an raba raƙuma an ba su sun tafi garin su, wannan an ba su shanu, wannan an ba su awaki, ko kuma ba a ba ku komai ba, amma kun ɗauko Annabi kun dawo da shi cikin garin ku. Waye fa babban rabo tsakanin wanda suka tafi da raƙumi garin su da wanda suka tafi da Annabi? Mutanen Madina suka ce lalle mu ne muka fi babban rabo. Annabi ce da yanzu mutanen wani gari za su ɗauki wannan titin su yi nan, mutanen Madina su ɗauki wannan titi kuma su yi nan, to da na bi tafarkin da mutanen Madina suka bi. Ba dan falalan hijira ba da na zaɓi ma in zama ɗan Madina. Kaji ce ba dan me ba, ba dan hijira ba, laulal hijratu lakuntum ra'an min al-ansari. Ashe hijira ba ƙaramin abu ba ne ba. Shi yasa har gobe akwai ta. Har gobe in kana inda baka samun sukunin bauta Allah, ya zama wajibi kai hijira ka je inda zaka bauta masa. An gane ko? Wannan hijira kuma iri biyu ce, akwai wadda take matakin farko, akwai mataki na biyu. Hijiran farko shine alhijratu ila Allah bit tauhidi wal hijratu ila rasulillahi bit ta'ati wal mutaba'a. In ka kaurace wa kowace irin shirka ka bi tauhidi, ka yi hijira zuwa ga Allah. In ka kaurace wa kowace irin bid'a ka bi sunnar Annabi, ka yi hijira zuwa ga manzon Allah. To in kai wannan shine zai baka damar in an musguna ma a garin ka tashi ka je wani wuri. Amma kana shirka kana bid'a, to kuma kai hijira ka je ina? Kuma kai mai in ka je? Ka guje wa me? Ka je kai me? Saboda ko waɗansu bayan Allah a Kano suka fito, wai su yanzu sun ɗauka gaba ɗaya musuluncin da ake yi duk ɗan jabu ne, kuma duk mutane kafirai ne, da mai aikin gwamnati da mai aikin banki da ɗan kasuwa, duk haramun muke ci, wuta kawai za a. Saboda haka sai suka yi yaya, sai suka tattara iyalansu gaba ɗaya, sai suka tafi can jihar Neja, suka samu dajin Allah suka sara suka yi gari, suka sa masa suna Darus Salami. To mabiyansu kuma suna nan wai suna hijira za a je Darus Salami. To idan ka je jahilai ne fitik, jahilai, wato in akwai jahilcin da saboda duhunsa sai an yanka da wuka, to ka same shi a wajensu. To yaya za a yi wannan kuma su fahimci shirya har su gane cewa abin nan ba su gane hijiran farko ba, da haka sai suka kuskure wata biyan. Duk wanda bai gane ta farko ba, to idan ya zo ta biyu kuma sai ya yi kuskure. Allazi
الذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah ce summa inna rabbaka, sannan lalle Ubangijinka ta'ala lillazina hajaru, dangane da waɗanda suka yi hijira min ba'di ma futinu, bayan an fitine su, an gane ku, summa jahadu, sannan daga baya bayan sun yi hijira suka zo kuma suka yi jihadi, wa sabaru, suka yi haƙuri wajen bin Allah, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim, lalle Ubangijinka min ba'daha, bayan abin da ya faru a can baya na kurakuran su, laghafurur rahim, zai zama mai gafara a gare su kuma zai zanto mai jin kai a gare su. Wato wannan na nuna falalan hijira, wato sai duk waɗanda suka yi hijira, wannan hijiran na zama sanadiyan a yafe musu kurakuransu na kafinta. Haka waɗanda suka je jihadi suka yi haƙuri wajen bin Allah da yaɗa musulunci, jihadi yana ɗaya daga cikin abin da ke sa a kankare zunuban da mutum ya yi a can baya. To sai Allah ta
ثم يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون.
Yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ma'ana Ubangiji zai gafara a gare su yawma ta'ati kullu nafsin, a ranar da kowace rai za ta zo tujadilu an nafsiha, tana baiwa kanta kariya da kanta. Kowane mutum zai tashi ranar tashin kiyama dan ya ansa jawabi shi da kansa, ba wanda zai tsaya ma wani, shine tujadilu an nafsiha, kowace rai za ta zo tana bayanin kanta da kanta. Waja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fa basaruka al-yawma. Mutum zai zo yayi bayani da kansa, ga kuma shaidu na aikin da ya aiwatar na gari ko wanda ke kishiyar haka. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat, kowace rai kuma za a cika mata sakamakon abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su bayi ba za a zalunce su ba a gobe kiyama. Sallatin.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah ce fa idza laqitumul ladzina kafaru, idan kun haɗu da waɗanda suka kafirta a filin yaƙi, fa darbar riqabi. Bayani ya gabata je cewa masdar ɗin nan na ba an fi'ili. Hatta idza askhantumuhum, al iskhan shine al mubalaghatu fil qatl, har ya zuwa lokacin da za ku karkashe su adadi mai yawa ta yadda kun riga kun gama da su, kun amintu nan gaba ba za su ƙara zama barazana gare ku ba. Fashuddul wasaqa, to sauran duk sai ku kame su, ku ribace su a matsayin fursunonin yaki. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'an. Mannan ɗin nan shi ma masdari ne, asalin zance fa imma an tamunnu alaihim mannan wa imma an tufaduhum fida'an, shine fa imma mannan ba'du wa imma fida'an hatta taba al-harbu awzaraha. Domin masdari idan ya zo bayan abin da ake kira at-tafsil, to dama ya zama wajibi ma fi'ilinsa ya kasance an shafe shi, sai a ƙyale masdarin wato kadai. A madadin a ce fa imma an tamunnu alaihim mannan, a'a, sai a ce fa imma mannan an tamunnu alaihim din sai a shafe, wa imma an tufaduhum fida'an, an tufaduhum din sai a shafe, sai a ƙyale fida'an. Wana ko dai ku musu baiwa, ku ce kun riga kun yafe musu, ku sake su sadaka, ko kuma ya kasance su fanci kansu da kansu hatta ta ba al-harbu awzaraha. Waɗannan al'amura guda biyu da ayan nan ta yi magana a kai, wato ainihin ko dai alfida, in kun kama fursunonin yaƙi, akwai lokacin da in kun ga dama za ku ce su fanci kansu da dukiya, ko su fanci kansu da wani aiki da za ku ɗora musu, ko kuma ya kasance ku yi musu man, shine ku ba su baiwar yanci, ku ba su yanci kyauta ba tare da sun fanci kansu da komai ba. An gane ko? To wannan aya waɗansu daga cikin malamai suna cewa an riga an shafe ta, kamar Imamu Abu Hanifa ya tafi akan an shafe ta. An rawaito daga Abubakar Siddiq da Abdullahi dan Abbas da waɗansu ma cikin sahabbai sun ce an shafe ta. To abin da na so in faɗakar kenan, wannan cewa an shafe ta magana ce mai rauni cikin maganganu na malaman tafsiri, duk da akwai jigajigai akan maganar da waɗansu daga cikin sahabbai, to amma a ɗaya maganar da ta ce ba a shafe ta ba ita ce. Su waɗanda suke cewa an shafe ta, cewa suka yi Ubangiji ta'ala yanzu bai bayar da damar cewa mu ce su fanshi kansu da kuɗi ba, sannan bai yadda ba cewa wato ainihin mu ba su baiwar yanci kyauta, a'a sai dai ko mu karkashe su ko kuma kawai mu ci gaba da mayar da su bayi. Sun kafa hujja da faɗin Allah ta'ala, ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard, turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim, laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim, fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Wannan aya tana zargi ne game da abin da sahabbai suka yi a yaƙin Badar, cewa sun kashe mutum 70 cikin kafirai, sai suka kama fursunonin yaƙi guda 70. To wannan fursunonin yaƙin da suka kamo su ake zargi, dan me annabi zai riƙe fursunonin yaƙi bayan kuwa kafirai sun yi ta'addanci? Ai ya kamata a kashe adadi da yawa cikin su, ba a ce a riƙe fursunonin yaƙi ba. Ya kamata ya kasance hatta yuskhina fil ardi, har sai ya cika kasa, ma'ana da adadin gawawwakin su, tunda su ma sun yi ta'addanci a da. Amma me za a ce ya riƙe fursunonin yaƙi? To sai suka ce wannan aya tunda tana cikin suratul Anfal, Kuma a tarihance suratul Muhammad ta fara sauka kafin suratul Anfal, to waccan aya ta shafe wannan kenan. Haka waɗansu suka ce. To amma zance mafi inganci, ayar waccan tana nan ba a shafe ta ba, ita ma wannan tana nan ba a shafe ta ba. Don haka idan kuka ci nasara akan kafirai a wajen yaki, kuna da ɗaya daga cikin al'amura guda huɗu, biyun da wannan ayar ta faɗa da kuma biyun da suka faru a waɗansu wurare. Abu na farko kisa, abu na biyu kame su a matsayin bayi, abu na uku ba su yanci bayan an kama su, abu na huɗu cewa su fanci kansu bayan kun kama su. Duk wannan gaba ɗaya an bai wa shugaba dama, amir na musulmai, da shi da mashawartansa, wa amruhum shura bainahum, su tattauna su ga wanne ne zai fi maslaha ga gwamnatin musulunci. Idan gwamnatin musulunci ta ga cewa a karkace su shi yafi, tunda su ma da sun yi ta'addanci, sun kashe maza, sun kashe mata, sun yi fyaɗe, to idan an ga wannan yafi sai a karkace su. Idan kuma an ga a'a ba wannan yafi ba, kila a riƙe su a matsayin bayi shi zai fi, a rinka kwadaitar da su in sun musulunta su sami yanci, to ya halatta ai haka. Idan an ga cewa a'a gwamnatin musulunci na bukatan kuɗi, su fanshi kansu da dukiya shi yafi, sai ai hakan. Idan an ga cewa yan kamata ya ba su yancin nan kyauta ma shikenan su tafi, kila hakan zai fi ja su musulunta, to sai ai haka. Kowanne daga cikin annabi yayi. An gane ko? Annabi ya karɓi fansar waɗansu, ya kuma umarni an kashe waɗansu, waɗansu ya ba su kyautar yanci, irin su Sumama ibn Usal, kyautar yanci manzon Allah ya ba shi. An gane ko? Sahabbai kuma sun bayar da kyautar yanci ga waɗansu. Don haka kowanne ba wanda ya shafe kowanne. Hukunce hukunce ɗin guda huɗu shine ke tabbata tsakanin mu'amalan da za ku yi wa abokanan adawa. Kaga kenan wannan ke nuna yalwar musulunci da kuma cewa addinin musulunci ba kishirwar jinin sa yake ba. Da aka yi maganan kisa, sai da aka yi maganan al'amura guda uku a madadin kisa. Kuma kisan ba ce dole shi za a yi ɓoye a karkashe su, a za a duba a ga wanne ne zai fi riba ga addinin musulunci. Don yanzu misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kama wace ce cikin kuyangi, wace ce Juwairiya ce bintul Had ko wace ce dai banda Safiya, lokacin da aka kamo ta a cikin kuyangi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yanta ta kuma sai kuma ya aure ta. Sauran danginta duk da suke cikin ƙarƙashin bauta a hannun sauran sahabbai, sahabbai suka ce ya za mu ci gaba da riƙe surukan annabi a matsayin bayi, duk ku ba su yanci. Duk sai aka yanta su, kuma suka ce tun da aka yanta mu ko bari mu shiga musulunci, sai suka shiga gaba ɗaya. Kowanne yana da ranar sa kenan. An gane ku? Wa imma fida'an hatta tada al-harbu awzaraha zalika walau yasha'u Allahu lan tasara minhum walakin liyablu ba'dukum bi ba'd walladhina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum.
الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Wannan aya an sha karanta ta, yi mata tafsiri na ɗai ɗai sai zanto ɓata lokaci ko maimai, dan ba a san so adadin da aka ji fassaranta ba a wajen malaman tafsiri, musamman in ana lancin na makarantar islamiyya ko gina masallaci, ko ba haka ba. Abin da ya rage, menene tijara? Sukan ce tijara a cikin larabci suna nufin ta tasarrufu fil amwali lil husul ala rizqi, mutum ya sarrafa dukiya dan ya samu mai riba, wannan shine tijara a larabci. An bayyana ko? Ka sayar da abu dan ka samu abu. To idan kuka lura, ayar farko a cikin tashela ne, ya waɗanda suka yi imani, ina mai son kaza, kuna son in nuna muku kasuwanci mai riba? Kamar mun ce eh. Aya ta biyu sai ta bayyana ga yanayin kasuwancin: tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Aya ta uku Sai ta faɗi ribar. Ga hannun jarin da zaka saka, al-imanu billahi, imani da Allah da manzansa, sannan jihadi dan yada kalmar Allah, jihadin da dukiya da kuma kai. To wannan hannun jarin kenan, ka sai hannun jari, ya rage ribar shine ya gafir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn, zalika al-fawz al-azim. Wannan ribar kenan da zaka samu. To a nan gurin akwai abu guda biyu. Me yasa galibi wajen maganar jihadi sai a ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sai a fara gabatar da dukiya sannan kai, a madadin a ce kai sannan dukiya? Wato saboda a nuna yadda wato dukiya rukuni ce wajen yiwuwar jihadi. Dan ga waɗansu a lokacin annabi ga ƙarfin jiki, ga lafiya, ga kaza, amma ba su da makami, ba su da abin hawa. Manzon Allah ce ku yi haƙuri ko kuma ba yaki a kanku. Wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga kenan dole sai da dukiya ake yin jihadi. Da akwai bukatan sayan makami, akwai bukatan kaza, akwai bukatan abinci. Idan ana yaki an daina kasuwanci, dole sai akwai kuɗi a ƙasa, akwai kayan abinci wadatattu a ƙasa. Na idan ana tsammanin za a yi shekara ana yaki, an ajiye reserve na abinci a ƙasa wanda zai kai shekara 2. Idan za a yi yaki operation din kila na wata 6 ne, an ware albarushi da menene wanda yake na wata 8 saboda a samu rara. Duk wannan ba sai da kuɗi ba, dole sai da kasuwanci kenan. Sannan a wurare da dama cikin Alkur'ani idan aka zo wajen sakamako sai a ce ya gafir lakum min zunubikum, amma nan sai aka cire min, aka ce ya gafir lakum zunubakum. Da adon lajin jihadi abun ba gari ba ne, can min zunubikum za a yafe wani abu kaɗan na zunubinku ko wani abu daga cikin zunubinku, amma nan ya gafir lakum zunubakum kawai, ba daga ciki ba, zunubakum, sakamakon jihadi kenan. To kaga wannan da akwai wato balaga ta Alqur'ani a cikin wannan. Sai Allah ce wa ukhra tuhibbuna.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wa ukhra, wato wata ni'imar daban, tuhibbunaha, wadda kuke santa, ita ce nasrun min Allah, nasara ta musamman daga wurin Allah da zai arzuta ku da ita. Bayan ya gafir lakum dhunubakum, ga nasara kuma za ku ci. Wa fathun qarib, da budi wanda za ku samu a kusa, daular ku ta musulunci ta bunƙasa. Wa bashirul mu'minin, kai bishara ga mu'mini dangane da jihadi, kar su sassauta wajen lamarin jihadi. Yace
يا أيها الذين آمنوا كونوا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ubangiji ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi mai girma, jahidul kuffara, ka yaƙi kafirai, wal munafiqina, da kuma munafikai, waghlub alaihim, wato kuma ka kausasa a kansu, kar su ji da daɗi daga ɓangaren ka, saboda sun saba ma Allah, sun saba manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba su cancanci a tausasa musu ba. Wa ma wahu jahannam, ko makomarsu ita ce jahannama, wa bi'sal masir, kuma tur da makoma in ta zanto jahannama. Allah ya tsare mu. Wato jahidul kuffara, ka yaki kafirai, wal munafiqin, da ko munafikai. Su kafirai manzon Allah yana yaƙa su ne ta hanyar takobi, ta hanyar yaƙi da jihadi da za a yi. Munafikai kuwa ta hanyar kausasa musu harshe, tunda bai tabbata ba a cikin tarihin manzon Allah cewa ya taɓa yaƙar munafikai. In ma sun yi na yana ƙyale su. Har ma duk rashin kyautawa da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya rinka yi, sahabbai da dama sun nemi izinin a ba su dama su kashe shi. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi, nuwasihi hatta la yuqala inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Dan kada ji ana cewa manzo Allah na kashe sahabbansa, tunda su wanda ba su san shi ba sun ga ya furta kalmar shahada sai su ɗauka cewa mummuni ne. Da haka in mun yi masa hukuma ba za su gane cewa saboda munafunci muka yi masa ba.